أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. ولقيه العباس بن عبد المطلب ومخرمة بن نوفل بالسقيا. عباس دان عبد المطلب رضي الله عنه da Makarumatu ɗan Naufal shi ma radiyallahu anhu sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Suqiya. Abbas radiyallahu anhu zamansa a Maka sirri ne daga cikin sirrurrukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabida nabi kila annabi ya bashi a Maka don ya dinga gaya masa rahoton duk abin da mutanen Makka suke shirya, kuma fi'ilan shi ya faɗi rahoton cewa ga mutanen Makka nan sun ɗauro yaƙi sun taho ranar Uhudu da Kandaku da duk abin da aka yi. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito fatuhu Makkata da sanarwa Allah, kuma Abbas ya san tunda Qurayshawa suka warware alkawari na Hudaybiya, to lalle ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bari ba. Ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo ya kama Makka, ma wannan wata dama ce ta faru. To ala ayyi hali Allah shi ya san wannan sirri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya aika mar ya aka yi, to Abbas ya kamo hanya ya taho. Gashi sai da ya cinye tafiyan ma gaba ki ɗaya. Su ya tana nan cikin Madina, an kaɗan so fito Madina kaɗan. Madina ta yanzu su ya tana nan tsakiya ma, amma Madina ta wancan lokacin in kaɗan so fitowa kaɗan nan aka shirya rundunar Badar da komai, duk mun yi magana ta a Badar. To don haka Annabi sallallahu alaihi Abbas shine ƙarshen hijira, saboda bayan Abbas kuma ba zancen hijira ta fato ta Makka dai. Yanzu an yi fato Makka ta shikenan, Makka ma ta zama gidan musulunci, uwar gidajen musulunci ma duk gaba ɗaya. To Abbas ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Suqiya. Fadakala alaihi al-Abbas, Abbas ya shiga ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam tamfol. Falam ya kharuj, bai fita ba hatta raha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya maraita, ma'ana ya tafi. Wa kana yanzulu ma'ahu, Abbas ya kasance yana sauka tare da Annabi duk inda Annabi ya sauka, fi kulli manzilin, a kowanne masauki ya sauka, hatta da kala Makata, har Annabi ya shiga Maka sallallahu alaihi wasallam suna tare. Kaga wannan himma, daga Makan ya taho tafiya irin ta wannan lokacin, kalla ka ce dai akan raƙumi. Yanzu ba a ma shiga gari ba kuma ya zo ya tarar da Annabi akan hanya, aka kuma juyawa tafiya ta wajen kilomita 400 da wani abu, yanzu aka kuma juyawa aka fito. To duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka tare suke sauka, duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi tare suke tashi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka. Walamma kanat al-lailatu allati nazala fiha bil Juhfati, yayin da daren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Juhfa, daga Juhfa zuwa Maka kilomita 183 ne. Juhfa nan ne miƙatun mummunan mutanen Afirka, saboda Rabinga, to Juhfa nan ne miƙatun. To yanzu Juhfa ruwa ya gabce ta, amma tana nan daidai da Rabinga. To sai zama Rabinga nan ne yanzu miƙatun munan mutanen Afirka duk gabaki ɗaya. To yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Juhfa, ra'a Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai na Abubakar ya mafarki. Ga abin da sai na Abubakar ya gani, annan nabiyya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa ashabahu da sahabbansa, hashi sai na Abubakar yana ciki, lamma da naumin Makata, yayin da suka kusa da Maka, karajat alaihim kalbatun tahirru, sai wata kariya ta fito daga Maka ta nemi su haushi. A mafarkin sai na Abubakar haka ya gani, yayin da Annabi ya zo ya shiga Maka da shi da sahabbansa, sai kariya ta fito daga Maka nan ta nemi su haushi. Falamma da naumin ha, yayin da Annabi da sahabbansa suka kusa da kariyar, istalqat ala zahariha, sai ta tuntsira ta faɗi a bayanta, ta ɗaga ƙafafuwanta. Wa iza a ɗuba'uha, sai ga ƙofofin nonanta, ai hantsotsi inda ake kamawa a tatsa na nono ne a ɗuba'u, inda ake Dar'u kunshin nonon duk gabaki ɗaya, hantsa. To kuma inda ake kamawa wannan wajen da za a tatso nonon, to shine ba'uha, wajen da ake tatsan nonon inda 'ya'yanta suke kama su sha. Sai ga wa'annan kafan nonon nata tashkabu labana, tana tsartuwar nono, ta nemi tsartuwar nono, tana kwararar da nono, abu yana tsartuwa kamar yadda jini yake tsartuwa, tana tsartuwar nono, tana fesar da nono. Fa zakara ha Abubakar sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da safiya sai na Abubakar ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi, ya Rasulullahi, ga abin da na gani jiya. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zahaba kalbuhur, karansu ya tafi, wa aqbala darruhum, zuban nonansu ya taho, karansu ya tafi, alherinsu ya zo, zuban nonansu ya zo. Sa'ilukum bi arhamikum, kuma idan kun shiga Maka, ma'ana wannan magana, karansu ya tafi, karnukanci da suke yi da fada da bala'i da ya tafi, an gama. Yanzu kuma alheri ne zai zo, alherinsu ne zai zo, ɗaya kenan. Sannan kuma yanzu in kun shiga Maka za su roƙe ku don zumunci, don yan uwantaka, nonon da iyayenku duk da su nono ɗaya ne, yanzu za su roƙe ku don nonon iyayenmu, don albarka, ku ƙyale mu. Mazala ya fassara wannan. Yanzu kuma in kun shiga, sa'ilukum bi arhamikum, za su roƙe ku da zumuntarku. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah ma ya ce ku yi tsoron Allah da kuke roƙon abu da shi, ka ce wani ka ban dan Allah, wal arham da zumuntar, wani kai fa dan uwana ne, wani kai fa dan uwana ne na faila, dan uwana ne na addini, ko dan uwana ne na zumunci, duk gabaki ɗaya. To wani Allah ma ya yarda da wannan, ga Allah ya haɗa kansa da zumunta, dama daga rahimu ne, daga sunansa ne Allah ya yanko zumunta ɗin duk gabaki ɗaya, hadaransa ne, bai ga waninsa ba ne, tabaraka wa ta'ala. To za su roƙe ku dan zumunta, za su sa'ilukun, za su roƙe ku bi arhamikun da zumuntarku. Wa amtin laquna ba'dahum, za ku haɗu da wa'yansunsu. Fa in laqitum Aba Sufyana, to in kun haɗu da Abu Sufyana, fala taqtulu, kar ku kashe shi. In kun haɗu da Abu Sufyanu, wanda shine kwamandan Makan, shine sarkin Makan, shine sarkin yaƙi, shine sarkin gaba, shine sarkin kaza, amma kuma a take a nan sarkin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan waje zai nuna wa waɗansu daga cikin 'yan uwanmu na musulmi yanzu wanda ba su da magana sai dai zagin Umayyawa, sai dai zagin su Abu Sufyan, sai dai zagin kaza. A ga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi a mafarkin da sayyidina Abubakar ya gaya masa duk ya fahimci komai. Kuma farkon wanda Annabi sallallahu alaihi da mu ne farkon wanda za a ce a kashe shi Abu Sufyan, shi za a ce a kashe, tunda shi ne sarkin Makan, shi ne mai shirya komai, shi ne. Amma Annabi farkon wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ka a taba shi Abu Sufyan, ka a taba shi. Don kun haɗu da Abu Sufyan, in kun haɗu da Abu Sufyan, fala taqtulu, kau kashe shi. Walamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Qudaidan, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a waje da ake ce masa Qudaidan, shaura kilomita 159 ya shiga Maka. Yanzu an yi wajen tafiyar kilomita, wajen kilomita 30 kenan da ɗaya. Yayin da manzo Allah ya sauka a wannan waje sallallahu alaihi, laqiyatu Sulaimu, sai kabilar Sulaimu ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma suka tarar da shi. Tunda alhamdulillah duk kabilun da suka shiga musulunci a wannan lokacin su suka fito, manzo Allah ya aika musu sallallahu alaihi wasallama, duk sun fito sun biyo shi. To ita Sulaimu bata haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a wannan waje da ake ce masa Kudaida. Wa zalika annahu nafaru, domin su Sulaimun sun fito min biladihin, daga garinsu, fala qauhu, sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Kudaida. Wahum tis'u mi'atin, su mutum 900 ne, alal khuyuli jami'an, kuma dukkan su mahayan dawakai, doki 900 kenan. Yanzu dukkan su mahayan dawakai jami'an, ma'a kulli rajulin rumhuhu, kowane mutum akwai mashi a hannunsa, wasilahu da makaminsa, takobinsa, gatarinsa, duk dai wukarsa, duk dai abubuwan yaƙi. Wa qadima ma'ahum rasulani, 'Yan aike mutum biyun da annabi ya aika musu, su ma suka taho tare da su. Allazan wa'annan da kana arsalahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika su zuwa kabilar Sulaim. Fa zakara, su biyun nan sai suka gaya annabi annahum asra'u ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko Sulaimi suka gaya manzo Allah sallallahu, ya Rasulullahi, tunda labari ya zo mana wallahi muka yi shiri muka fito, tunda wa'annan yan aikenka haisu nazala alayhim suka sauka a gare su, wa hashadu, nan da nan suka yi taro cewa to a fita, a fita, annabi ya ce a fita, nan da nan suka haɗo, ba su wani jinkiri ba. Wayu qalu, ana cewa innahum alfun, su mutum 1000 ne, kuma akan dawakai 1000, kuma kowa da shiri, kowa da shirinsa. Faƙalar Sulaimu, sai Sulaim, ƙabilar Sulaimu suka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, innaka tuqsina, kai ba kana ta tura mu nesa fa, kai ba ture mu kake ta yi ya Rasulullahi, duk abin ya tashi sai ka gaya wa kowa, sai duk ƙabilu sun sani, sai ka shirya amma sai ka gaya. Wa tastagishana ya Rasulullahi, mu fa muna tsoron kana yi mana zaton fa muna ma algus, ko za mu ma yaudara, ko za mu ma, ko za mu ma yaudara, kana zaton ko za mu ma yaudara. Wani hannu aka waluka da aka ji fa bayan fa addini fa mu yan uwan mahaifiyarka ne, akawalu, mu yan uwan kawunanka ne ya Rasulullahi. Ummu Hashim bin Abdulmanafin, babar Hashimu dan Abdulmanafin, Atikatu, ita ce Atikatu bintu Murrata bin Hilalin, yar Murrata dan Hilalin, Hilalu kuma dan bin Falihin, dan Falihin, Falihi kuma bin Zakawana, dan Zakawana, min Bani Sulaimi, ya kabilan mu ce. Hawa duk yanda za a yi ka tsokano wani dalili tsakaninka da annabi, tsokano ko ya yi nesa, ko za ka ce mai sharar tirken dokin gidan sarki ƙawar kakakka ce, mai sharar tirken dokin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama ƙawar kakata ta 10 ce, ko ƙawar kakata ta 20, to don haka ni ma ɗan cikin gida ne, ba dai ba faɗi sallallahu alaihi wasallam. Ta tabaha bikal usuru wa tasmu, duk zamani tana yanzu wannan zamanin namu yana alfahari ya fi kusa da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zamanin gobe da zai zo yana alfahari ya fi kusa da zamanin da ya fi har tashin kiyama. Kowa da aka Shehu radiyallahu anhu ya ce mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba komai ya ba mu, ya raba jinin sama domin ya Afirka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sadaka da ita, kuma ta haifar ma Ibrahim al-Mu'azzam, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Mu ma surukan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mu ma ƴan uwansa ne, yawwa, mu ma ulul qurba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Shehu kuma yayi. Yanzu ji ba Banu Sulaimin, Atikatu ɗin nan matar Hashimu, Ummu Atikatu ɗin nan ita ta haifi Hashimu, Hashimu ya haifi Abdulmuttalibi, Abdulmuttalibi ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan Atika din ga sassalata sassalata sassalata, ita Atika din yar Murratu, shi kuma Murratu ɗan Hilalu, shi Hilalu ɗan Falihu, Falihu ɗan Zakawanu, kakanta Zakawanu na uku Bani Sulaimu. To tun da kakanta na uku Bani Sulaimu ne, ashe su yanzu sun zama dangin mahaifi, dangin kakar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan uwa ne na kusa, ulul qurba ne su ma, yan uwa ne na kusa. To don haka yanzu ba za su yi wasa ba. Larabawa suna da wannan ƙwarai da gaske. To don haka ya rasu yanzu shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ji hankalinsa zai ƙara kwantawa. Kuma yanzu su kuma za su yi alfahari su gaya wa Larabawa, kowa yana da nasa joni. To su ma sun gaya Laraba yanzu mu ma ga namu joni da annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga irin abun mamaki, ga wa'yan suna ta kalo abubuwa na nesa, amma ga yan uwa ɗaya can, yan uba ɗaya a cikin Maka, su kuwa faɗa ma suke yi ba za a shiga ba.
Ba ruwansu ma da shi sallallahu alaihi wasallam. To faqaddimna ya Rasulullahi, to gashi mun zo ya Rasulullahi, hatta tanzura, haka duba kaifa bala'una, mun zo ma yanzu zaka ga yanda ƙoƙarinmu yake, bala'inmu yake a wajen yaƙi. Tunda yanzu yaƙi za a je, za ka san mu ‘yan gani kasheninka ne, za ka san mu masu kare ma ne, yauwa ‘yan faila haka ake so, za ka san mu ga ‘yan kasheninka, ga ‘yan kare ma ne. Fa inna, bari ka ji ya Rasulullahi, mu ɗin nan suburin indal harbi, masu haƙuri ne wajen yaƙi, don an kashe manyanmu ko an sassa duk ba ma damuwa, mun san zamani ne kawai, mu masu ƙoƙari ne, bare kuma yaƙin ya zama na Allah. A dangi ma a banza ma muna yi ya Rasulullahi, bare yanzu kuma ya zama na Allah. Sudukun inda liqa'i, masu gaskiya ne an kaura, ba ma alguz, ba ma gudu, ba ma da gaske muke yi, haka ake so. Masu gaskiya ne in an haɗu. Fursanun alamutunin kaili, mu daga ganmu nan sadaukai ne a bayan doki, ga iya yaƙi, ga iya jan dokin, ga iya yanda sarrafa dokin, duk baki ɗaya. Furusiya shi ma nau'i ne na sadaukantaka. Akan ga su kuma akan dawakan, saboda muhimmancin doki a wajen yaƙi, idan an ba mai dokin kashi ɗaya, to kuma shi dokin ana ba shi kaso biyu, duk mai doki kaso uku yake ɗauka, haka ake raba ganima. Kaso biyu na dokinsa kuma saboda abincin doki, abincin doki ba wasa ba ne da kaza, alheri ne duk gaba ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alheri ne har tashin kiyama. Duk wanda Allah ya ba shi ikon yayi doki, yayi doki, saboda alheri ne har tashin kiyama. To mu sadaukai ne akan bayan doki. Ƙala, mai ruwaya ya ce, wa ma'ahum liwa'ani, suna da ƙananan tutoci guda biyu, wa kamsu rayatin, da manyan tutoci guda biyar, su 1000 ne ko su 900, tare da su akwai ƙananan tutoci guda biyu da manya-manyan tutoci guda biyar. Kaga tsakanin manyan tutoci da ƙananan tutoci suna da bakwai kenan. Yanzu gaba ɗayan tutoci waɗanda aka faɗa, don yanzu akwai ƙabilan ma da ba a faɗi adadinta ba, ba a faɗi tuta nawa ne a cikinta ba. Yanzu gaba ɗayan tutocin da annabi yake tare da su tuta 32 kenan, haddata wannan Sulaimi ɗin. To kuma za mu zo adadin dawakansu da komai adadinsu. Warraya tusudun, duk manyan tutocin nasu baƙaƙe ne. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi sai manzo Allah ya ce to madalla, yayi kyau, yayi kyau, siru, to yanzu ku shiga gaba. Yanzu Khalid bin Walid shine yake kan gaba, to yanzu ku shiga cikin bataliyarsa, yanzu ku shiga gaba. Siru, yanzu ku tafi, ku shiga gaba. Faja alahum muqaddamata, sai manzo Allah ya sanya su ne gaban yaƙin sa, su ne gaban. Dama yaki aka raba shi biyar, akwai yan gaba, bataliya gaba, akwai fuka-fukai guda biyu, bataliya guda, bataliyar dama da bataliya hagu, sannan akwai bataliyar tsakiya, ana ce mata zuciyar yaƙin, a nan sarki yake, a nan annabi yake, a nan kaza, a nan sadaukai suke, wanda a nan babbar tuta take da kaza. To sannan kuma akwai jelar yaƙi, galibi maroƙa, mata, kaya da wane ne, galibi waɗannan su kuma su ne a nan wajen duk gaba gida. To haka yadda ka san shaɗaranji, yadda ka san ludo, haka za a yi ta yi. In an ga inda fukafikin dama ya soma yin rauni, fukafikin da yake na hagun wa'yancan sun fi shi ƙarfi, ga fukafikin hagunan yana da ƙarfi kuma wa'yancan sun watse, haka za a juya a ce to su dawo nan, haka za a yi ta jujjuya yaƙi duk gaba ɗayan. An ga tsakiya za ta yi gaba, ko gaba za ta yi tsakiya, ko baya za ta yi, haka za a yi ta, kwamanda zai ta juya wa'annan yaƙi duk gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su gaba. Wa kana Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ya kasance ala muqaddimati Nabi sallallahu alaihi, shine yake jan bataliya gaba. Hina laqiyatu Banu Sulaim, yayin da Banu Sulaim suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Qudaidin, a Qudaidin. Hatta na shikenan yanzu manzo Allah ya haɗa su, yanzu sun zama cikin bataliyar Khalid bin Walid.
Hatta nazalu marar Zaharani, har annabi ya zo ya sauka kusa da Maka, mil 16 daga marar Zaharani zuwa cikin masallacin Allah tabaraka, mil 16. Kaga yanzu an kusa. To har manzo Allah ya zo ya sauka, wa Banu Sulaimin ma'ahu, Banu Sulaim suna tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Qala Waqidi ya ce, haddasani Shu'aibu bin Dalhata, Shu'aibu dan Dalhata ya zantar da ni, bin Abdullahi dan Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Bakar dan Abdurrahman dan Abi Bakar, an abihi, daga babansa. Qala, babansa ya ce, kharajat Banu Sulaimin, Banu Sulaimin sun fito tus'a mi'atin, su 900 ne, alal kuyuli, akan dawakai duk gabaki ɗaya. Yanzu idan an haɗa da dawakan Banu Sulaimi 900 ko dawakai 1000, ga shauran dawakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da su, muhajirai suna da doki 300, ansaru suna da doki 500, Muzainatu suna da doki 100, Aslamu suna da doki 30, Juhainatu suna da doki 50, Sulaimu suna da doki 900 ko doki 1000. Yanzu dawakai 1880 ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai Banu Ka'ab da rundunarsu da kuma ba a faɗi dawakai nawa ne a wajen, da shauran Laraba da aka yi ta haɗuwa da su. Ala hal, runduna dai mutum 10,000 ne ruwaya, ko kuma mutum 12,000. Allah ya san dawakai, wannan ba a faɗi raƙuma ba. Allah ya san dawa, dan za a zo wani waje in ban da dawakai ba abin da kake gani. Akwai inda za a zo a haɗu, duk rundunar yaƙin nan za ta zo ta haɗu. To suna cewa in ban da dokuna ba abin da kake gani a wajen. Allah ya san kila su zama rabin wa'annan mutane, kila su zama ɗaya cikin ukun wa'annan mutane duk gabaki ɗaya. To manzo Allah suna kan dawakai, walƙana, ga mashina, mashi na yaƙi, wadda kuma kowanne yana cikin rigar ƙarfe silke, a zahiratu, ga tana a sarari, ƙaddawa alwiyatahum, amma sun naɗe tutocinsu, ba su saki tuta ba, ƙanana, warayatihim, da manyan tutocinsu ba su saka ba, walaisa ma'ahul liwa'u wala rayatun maqudatun, ba su ɗaura tuta ba, ko ƙarama ko babba. Dan me? Faƙalu, sun ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a ƙillana, kai za ka ɗaura mana tutar da kanka, wa ba'a rayata na, ɗora tutocin namu, haisu ra'aita, inda kaga ya dace, kan ma mu yi wani rabo ko mu yi wani shiri ko ya zamanto ba wannan shirin kake so ya Rasulullahi, kai za ka yi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya hamilu rayatakumul yawma man kana ya hamilu hafi jahiliyati. To ba komai, wanda yake ɗaukan muku kafin musulunci, to yau ma ya ɗaukan muku, ka kuma ya ga da a kafirci shi yake ɗauka, yanzu kuma an musulunta an ƙwace mara. Yaƙi za a fa, wajen mutuwa za a fa, amma mutum bai so a kawai ina kuma yanzu zikiri za a je, faila za a je, kaza kaza, amma wani ya dinga nuku-nuku ko ya dinga ka lalle in ba a ce ka fito ba shikenan ba komai, amma a dinga kaza kaza. Abin wa zai kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa zai kai su? Babu. Ka ji duk wani abu da ake fa wajen yaƙi za a je, amma ana tsoron ma ka a karɓe wani kuma tuta ita ce babban bala'i. Kowa wajen mai tutar nan yake nufin ya so, dan an kashe shi tutar ta faɗi, mutane sun san ƙarfinsu ya faɗi kenan. Tuta mai girma ce ƙwarai da gaske, ƙwarai ce da gaske. To manzala sallallahu wanda yake ɗaukan muku a zamanin jahiliya, to yau ma ya ɗaukan muku. Man kana ya hamilu hafi jahiliya, wanda yake ɗaukanta a jahiliya, to yau ma ya ɗauka. Sai manzo Allah, ma fa'ala fata, wai wani saurayi da kuka, me yasa, me wani saurayi yayi? Kana qadima ma'a wafaduku, lokacin da kuka zo mun wancan zuwa, kun zo mun da wani saurayi zuwa gare ni, hasanul wajhi, mai kyan fuska, jayyidul lisani, mai kyan harshe, maganarsa lafiya kalau, bai illa a cikin maganarsa, bai illa a cikin maganarsa. Kaga wannan shirya jiki da shirya baki, iya karatu, iya kaza kaza, shi ma yana da matsayinsa. Jibi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi wannan yaro da shi. Jayyidul, mai kyan magana, maganarsa lafiya kalau, daga ji magana ce ta mai hankali, ta malami. Diga qalu tufiya hadisa ya Rasulullahi, ya rasu kwanan nan, bai daɗe da rasuwa ba. Ai shi kenan, manzo Allah tun da ya rasa shi a zuciya an gama. Ƙala Waƙidi ya ce, Haddasani Shu'aibu bin Talhata bin Abdullahi, Shu'aibu dan Talhata dan Abdullahi ya zantar da ni, bin Abdurrahman bin Abubakar. Wannan mun yi shi. Ƙala ya ce, haddasani Ikrimatu bin Farruki, Ikrimatu dan Farruki ya zantar da ni, an Mu'awiyata bin Jahimata, daga Mu'awiyata dan Jahimata bin Abbas bin Mirdasin, daga shi kuma ya karɓa daga Abbas dan Mirdasin as-Salami, dan kabilar Salami. Ƙala shi kuma ya ce, ƙala Abbas, shi wannan Abbas bin Mirdasin shi kuma shugaban wata kabila ne, yake cewa laqitu, mu kuma mun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yasiru, akan hanya Annabi yana tafiya, hatta habada minal mushallali, har manzo Allah ya gangaro ta waje da ake cewa mushallal, waje ne fi alatul harbi, a cikin kayan yaƙi, wal hadidu zahirun alaina. To ko mu ɗin da muka haɗu da shi muna cikin kayan yaƙi, wal hadidu zahirun alaina, silke ƙarfe yana a sarari yake, a dukkanmu a cikin kayan ƙarfe muke, wando, kwalkula ƙarfe kaza. Wal kailu tunazi'una, dawakai tana toma, tana fin ƙarfin linzamin namu ma, tana tsalle, tana sukwa, muna janta. Wal khailu, dawakai, tunazi'una, tana toma a'innata, tana jan ragamanmu, tana shanye linzamin da muke mata. Fasa fafina li Rasulullah sallallahu, sai muka yi sahu sahu akan dawakan mu a hanya, muka manzo Allah ya taho ya zo ya shige. Wa ila janbihi Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shige mu, kusa da gefansa akwai sayyidina Abubakar wa Umaru da Umaru. Fanada Uyainatu man kalfahu, Uyainatu ɗin nan sai ya kira wanda yake bayansa. Faqala, sai ya ce ana uye kila fanada Uyainatu min khalfi, Uyainatu ya kira daga bayansa, amma yanzu wasali man khalfahu, wanda yake bayansa. Faqala, sai Uyainatu ya ce ana Uyainatu, shi shugaban Banu Sulaimi, ni ne Uyainatu, hazihi Banu Sulaimi, wayannan kabilar Banu Sulaimi ne, kad hadarat, gata ta zo, bima tara, da abin da kake gani ya Rasulullahi, minal uddati, da shirinta, wal adadi, da tawag, da jama'anta, wasilahi, da makaminta. Wa innahu, su Banu Sulaim ɗin nan, la ahlasul khayli, shimfiɗar bayan doki ne, ma'ana sun saba da zaman doki, ba sa gajiya ya Rasulullahi. Su in suna kan doki gani suke suna kan gado a kwance, ba rana a ce an gaji. Wa rijalul harbi, kuma mazajen yaƙi ne. Halasul kai ma'ana sadaukai. Wa rijalul harbi, kuma mazajen yaƙi ne. Wa ru'atul hadaki, kuma su suke mallakar fagen daga. Duk in yaƙi ya juya to su ne shugabannin kewaya, su ne shugabannin fagen daga. Faƙala Abbasu bin Murdasi, to shi kuma Abbasu ɗan Murdasi shugaban wata ƙabila, sai kishi ya motsa, sai ce masa a ƙasar ayyuhar raje, malam, faɗi kalmomi yan kaɗan masu hikima, ba kai ta kuri irin wannan kana cika manzo Allah magana ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na rantse da Allah, innaka la ta'lamu, kai ka salla na hanu afrasu, mu mun fi ka iya doki, mun fi ka zama bayan doki, mun fi ka zama alamu tunul kaila a bisa bayan doki. Ikon Allah, iya zaman doki ma wata burgewa ce a wajen Larabawa, wanda ya iya zaman doki ma bishara ce, sadauki ne. Da don haka mai Alburda yake yaban manzo Allah, sabon manzo Allah sallah, ka annahum fi zuhuril khayli nabtu ruba, kai ka ce su a bayan doki irin bishiyar nan ce take fito a kan dutse, za ka ganta das ta yi kyau, bishiya ta fito a kan dutse ko Jigawa. To haka sahabbai suke a bayan doki duk gaba gida. To wallahi mun fi ku iya zama a bayan doki, wa ad'anu bilqana, mun fi ku iya suka da mashi. Mai Alburda yana yaban sahabban manzala, ya mashi a hannunsu kai ka ce biro ne a hannun mai rubutu, sun san inda za su ɗiga ba, mai rubutu yana ɗiga ya san inda zai ɗiga, ya san inda zai ɗiga ba, ya san inda zai ɗiga zadi ya. To haka in suka riƙe mashi sun san wajen masoka inda za su soko na kafirai. Wa adrabu bil mashrafiyati minka, mun fi ku iya duka da takobi a bar danganawa da mashrafiya gari ne, ma'ana ka yawa jini na huce.
Mun fi ka iya sara da takobi kai ɗin, wa min qaumika, da jama'ar taka kai ɗin ma mun fi ka. Faƙala Uyaina, sai wancan shugaban ya ce, kazabta, wallahi ka yi ƙarya, wala umta, kuma ka gaya mana abin da bai dace da mu ba, ka yi ƙarya kuma ka gaya mana magana ta banza, mu wannan magana ta bai dace da mu ba. Lanahanu aula bi ma zakarta, wannan yaban da kai wa kanku mu muka fi cancanta da wannan yaban minka da kai. Qad arafatu lana Laraba duk sun san wannan qadibatan gaba ɗaya. Fa au ma ilaihi man nabi, sai manzo Allah ya daga musu hannu yadi da hannunsa hatta sakata har suka shiru. Wannan ba komai, kowa yana so ya burge ne a gaban wa? A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da yan faila na yan uwa, kowa yana so ya burge ne sallallahu alaihi wasallam, ba kiyayya ba ce kaza. Manzo Allah ya daga musu hannu suka yi shiru. Wajta ma'al muslimuna, to shikenan duk musulmun ma gaba ɗaya wannan mutum 10,000 ɗin nan ko mutum 12,000 ɗin nan, duk yanzu waɗanda za su fito sun fito, kuma yanzu duk an zo. Wajta ma'al, duk musulmi suka haɗu bi marri zaharani, a wuri da ake cewa marri zaharani, shaura kilo, shaura mul 16 zuwa masallacin Makka, mul 16. Walan yablu quraishan harfin wahidan, amma saboda addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, quraishawa ko kalma ɗaya bata ji ba. Duk wannan abu da ake, duk wannan duniya da take taruwa, amma quraishawa bata sani ba. Gashi har shaura mul 16 a shiga har cikin gidansu. Annabi addu'a manzo Allah sallallahu ita ta jawo, amma ba dan haka ba yana fitowa daga Madina ma labari ya kawo musu, yana fitowa daga Madina ma labari ya kawo musu. Amma yanzu gashi har annabi ya zo ƙofar gida sallallahu alaihi wasallam, saboda addu'a Qurayshawa bata san me ake ciki ba. Min masir rasula, daga tahowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ilaihim zuwa gare su. Fa qadiktamu, sai dai su kuma can a cikin gida dole dai ko ba sani ba dai za su ga gari yayi cik, sun yi bakin ciki, sun damu, tsoro ya kama su. Wahum yakhafuna, su suna jin tsoro, ya gazuwa hum rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi kafa ya zo ya yaƙe mu, wai ya za a yi ne? Ba san ma ga yaƙi har ya zo gida ba. Falamma nazala rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra zaharani, yayin da manzo Allah ya sauka a marra zaharani isha'an da daddare ne manzo Allah ya zo ya sauka. Amara ashabahu, sai manzo Allah ya hori sahabbansa an yuqi dunni rana, su kunna wuta. Fa auqadu 10,000 narin, suka kunna wuta 10,000. Kowa ya je yo ice da ko ya hura wutarsa daban, kowa ya huta. Yanzu gulab a ce an kulla gulab 10,000 ko kuwa wuta irin a wannan zamani mai duhu, ai kaga ma'anan meye wannan hikima, haskenta zai kai maka. Shaura mul 16, kuma duhu irin na wannan zamani da kaza, ba ne lantarki ba ne da kaza. To lalle za su gano haske, idan sun gano haske za su san me ya faru. To ko me zai lalle su zo su tuba ko su ji tsoro ko su duk abin da annabi yake, wannan hikima ce yanda za su tuba, yanda ba sai an yi yaƙi ba ma sallallahu alaihi wasallam. To aka kunna wuta 10,000. Fa ajma'at Quraish, su kuma Quraisha can suna can dai tsoro dai ya kama su, suka haɗu akan ba'asata Abi Sufiyana bin Harbin, cewa fa irin wayannan darare fa bai dace a dinga kwanciya haka ba, ya dace yanzu kai Abu Sufiyana ka fita ka je ka ɗan yo rahoto, har dai ku ɗan tafiya mai nisa, an kun ga ba komai a dawo. Ya tahassabu al-akbara, ku je ku yo rahoto, yo binciken labari. Wa suka ce, illa kita Muhammadan, in ka haɗu da Muhammadu akan hanya, fa kuzlana minhu jiwaran, in ka ga yana da ƙarfi yana da jama'a, to ka neman mana ceto da amana, ka ce ka kare mu, yanzu muna cikin karewarka, shi in an nema ba zai hana ba. Illa an tara da ƙasa, sai dai in ka ga rauni ba su da ɗan wani yawa, sai dai in ka ga ba su da yawa, kuma ba su da wani alamar ƙarfi, ba su da kaza, in ka ga rauni to wannan kuma illa an tara da ƙasa, sai dai in ka ga rauni min ashabi, daga sahabbansa, fa'azinhu bil harbi, to ka ce masa mun shirya, ka ce masa mun shirya.
Fakaraja Abu Sufyan, Abu Sufyan ya fito cikin dare, wa Hakimu bin Hizami, da mutum da ake cewa Hakimu dan Hizami. Falaki ya Budaila bin Warqa, suka haɗu da mutum da ake cewa Budaila dan Warqa. Fastatba'ahu, suka nemi ya biyo su. Fakaraja ma'ahuma, shikenan ya fita tare, yanzu suka fito su uku. Falamma balagul Araka, yayin da suka zo waje da ake cewa Wadil Arak, Arfa ne, yana nan a cikin Arfa, har sun zo wajen Arfa. Min marri Zaharani, daga marri Zaharani, ra'au abniyata, suka ga rumfuna tamfol tamfol ba adadi. Ra'au abniyata, suka ga tamfol tamfol ba adadi. Wal askara, da helkwata, runduna runduna ba adadi. Wa nirana, da wuta. Wa sami'u sahilal kai, da suka ji haniniyar dawakai. Wa ruga al da kukan rugugin raƙuma. Fa abza abu, abin ya tsorata su, zalika fasa an shadidan, tsoro mai tsanani. Wa qalu, suka ce, ha'ula'i Banu Ka'abin hashata alharbu, Banu Ka'ab ne yaƙi ya tara su haka, saboda tsabar yaƙi har suka ga dai suka haɗa haka. Faƙala Budailu, sai Budailu ya ce, haula aksaru min Bani Ka'ab, wa'annan mutanen sun fi Bani Ka'ab yawa. Su Bani Ka'ab har su nawa ne wa'annan mutane da gashi ba adadin daga farkon rundunar su zuwa ƙarshen rundunar su. Ƙalu, sai suka ce, fata najja an Hawazin, yanzu Hawazin ce za ta zo ta ci rani a garinmu ba ta gaya mana ba. Wato Hawazin ne ce za ta zo ta kaɗan raɓa a garinmu, ta zo ta ci kara da Fulani suka, ko ta zo ta ci rani a garinmu, wato ba ta gaya mana ba. Ala ardina, wallahi ma na arifa haza, ba mu san irin wannan ba. Duk wayansu makiya su za su irin wannan cin sai sun gaya wa mutan gari, yanzu za mu sauka kusa da ku, za mu kaza, dan ma ka a zo a yi faɗa kar abu. Ba mu san irin wannan ba. Hawazina ala ardina, wallahi ma na arifa haza. Inna hazal askara, kai wannan sansanin, mislu hajjin nasi, wannan ya fi ƙarfin a ce kabila ɗaya, kamar dai lokacin hajji. Wannan ai irin wancan zamani ai sai dai wannan taro, ai sai dai lokacin hajji, tunda tun jahiliya ana hajji, kuma duniya ta Laraba tana taruwa, kamar dai lokacin hajjin mutane. Ƙalu, suka ce, wannan kafirai kenan. Wa qad ista'mala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-harasi Umar bin al-Khattab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya yan gadi, sai na Umar shine shugaban su. Duk inda aka zo aka sauka, dole sai an samu runduna da yawa, da kuma ita ce za ta dinga gadin sansani, za ta dan ka aje cikin dare a kawo hari, ko ka aje wani ya tunda cikin duhu ne da ka wani ya shi kwantan bauna ya ko yan shigo cikin abu. To sai na Umar shine shugaban yan tsaron waje. To shi kuma Abbas dan Abdulmuttalibi zai faɗa, shi kuma ya ga kai, yanzu mu bari rundunan nan ta afka maka da safe, ba wata magana, ya ce ba zai yiwu ba. Nan da nan ya tashi ya ɗau alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi, ya ɗau dokin annabi sa alfadari, ya ɗau alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas kenan. Wa qarra kibal Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib baffan annabin manzo Allah, Duldula sunan alfadarin kenan. Yace bari in kewaya kusa da Maka, a sa an yusiba rasulan, ko ya samu wani dan aike wanda zai aika ila Quraishin, ya zuwa Quraisha, yukubiruhun, ya ba su labari anna Rasulullahi dakilun alaihi, manzon Allah zai shigo musu ma asharata alafin, tare da mutum 10,000. Nan wajen ba tona asirin annabi ne sallah ba, irin na abin da Haɗin bin Abi Balta ata yi ba ne. Yanzu wannan gobe za a shiga garin, ba wani shiri da za su iya yi cikin daren nan, ba wa'yansu irin mutane da za su iya, ba yanzu ne zamanin talbon ko zamanin jirgin sama ko kaza kaza kaza, abu ne na kafa dan tafiya. Yanzu ba wa'yansu kabila za su je su iya gayawa cikin daren nan, a ce kafin gari ya waye wa'yancan rundunar ta zo, ko me labari ya kai musu yanzu sai dai sallamawa, amma ba wani abin da za su iya. To abin da ya sa Abbas ya haka kenan, to yana tsoro ka a shiga Maka kuma a girbe ta, abin da zai faɗi wannan nan gaba. To ko ya ga kuma zai gaya musu cewa manzo Allah fa da mutum 10,000 yake. Fasami a sauta Abi Sufyanu, ya zo daidai wajen Arfa, sai ya ji murya Abu Sufyanu tsakar dare cikin duhu. Faƙala, sai Abu ya ce, Aba Hanzalata, wannan baban Hanzala ne? Ƙala Abu Sufyanu, shi ma Abu Sufyanu sai ya ce, ya labbaika, ya amsawa ka Abul Fadli, baban Fadli ne ko Abbas ne ya amsawa ka. Ƙala Abbas na'am, Abbas ya ce ni ne.
Ala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce da Abbas, fama wara aka me a bayanka, me labari ma'ana larabawa nari su ce kurɗa, me a bayanka? Qala Abbas, sai manzo Abbas ya ce, haza rasulullahi, manzon Allah ne gashi a bayana, fi asharata alafin, a cikin mutum 10,000, minal muslimina, na musulmai. Fa aslim, mi wuya Abu Sufyanu, sakilatka ummuka, uwarka ta yi wabinka. Wallahi daren nan in baka miƙa wuya wani ga yau ba wani bauɗe bauɗe ka, yau yanka ka za a yi, ba wani abu. Sakilatka ummuka, uwarka ta yi wabinka, wa ashiratuka, danginka duk su yi wabinka. Sun ma aqbala ala Hakimin, sannan Abbas ya kalla Hakimu ma, ibn Hizamin, dan Hizamin, wa Budail bin Warqa, da Budail dan Warqa. Fa qala, ya ce, aslima, duk ku musulunta yan kare, yau ba wata magana. Annabi ne gashi nan a cikin runduna, yau musulunci ko mutuwa kawai, ba wata magana yau. Aslima, kawai ku miƙa wuya, ku musulunta, ku musulunta. Fa inni lakum ajaru, na kare ku, na yi muku garanti, na kare ku hatta tantahu ila rasulullahi, zan kare ku har in kai ku gaban manzo Allah. Dan rikicin yanzu ta ƙaƙa za ku je inda annabin yake, jinin ku duk azube yake, duk annabi, duk wanda abu. To kila Abbas bai san ma an kiyaye jinin Abu Sufyan ba, ko kuma ko an kiyaye ba za a gaya masa ba, dan yana ji an gaya masa murɗewa cijewa zai yi. Wa qalla na sakarun ittalinu sukuru, Shehu ya ce yau Abu Sufyan ya yi taushi ɗan kai. To yanzu na kare ku hatta tantahu ila, har ku je wajen annabi sallallahu alaihi. To kuma shi yanzu kuma in kun je gaban sarki, abin da sarki ya ga dama, nan kuma ba ni da iko a nan wajen, amma dai zan kare ku akan hanya har ku je gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inni akasha, ni ina jin tsoro an taktaɗe a fauce ku, a yanyanka ku, a daddatsa ku dunan nabi, kafin ku je inda yake. Shi kan da ya gan ku dole zai yi abin shugaba ya yafe muku. To amma kafin ku jefa, ƙalu, sai suka ce, fa nahanu ma, wallahi muna ai na ai kafan ka kafan mu, ai ko baka faɗa ba. Ƙala, mai ruwaya ya ce, fa kharaja bihim, sai Abbas ya fito tare da su, hatta ata Rasulullahi sallallahu, har ya zo inda manzo Allah sallallahu. Akwai wata ruwaya kuma zai kawo ta. Fa da kala alai, sai Abbas ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ga Abu Sufyan na kawo ma, wa Hakimu bin Hizamin, da Hakimu dan Hizamin, wa Budailu bin Warqa, da Budailu dan Warqa. Kar ajartu, ya Rasulullahi, na kare su, kan ma sarki baffa baba ne, kan ma annabi ya hukunci, ya Rasulullahi, na kare su. To ai kaga shikenan. Kad ajartu, ya Rasulullahi, na kare su, wa hum yadkhuluna alai, kuma zan shigo ma da su, ba izini ake nema ba yanzu, sallallahu alaihi wasallam, kuma zan shigo ma da su, sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yadkhuluna, za su shigo. Qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce, adkilhum, shigo da su. Baba ya ce za a yi abu me za a ce a'a, ana koya wa duniya bin iyaye da kaza. Fadakalu alaihi, suka shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi fa maka su inda suka zauna ma wajen sama ammatan laili, kusan daren na har ya kusa karewa suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Daren har ya kusa, yastakbiru, annabi yana ta karɓar labari a wajen sa, yana ta hira da su, to ya labarin kaza, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa rahama. Mutanen da sai dai a ce a yanke kawai, amma manzo Allah yana ta jan su da labari har dare ya kusa karewa. Wadda ahun ilal islami, manzo Allah ce, to ku musulunta mana jama'a, har yau dai bai dace ku musulunta ba. Wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi, tashhaduna alla ilaha illallah, kun shaida ba wani ubangiji sai Allah, wa anni rasulullahi, ni ko ma'aikin Allah ne. Fa amma Hakimu, amma shi Hakimu, wa Budailu, da Budailu, fa shaida ta ki an ce ai tuna an gama ya rasulullahi, ai kafin ka faɗa ma mu mun shaida, sallallahu alaihi wasallam. To shi dai ɗaya turin shi ne ɗan rikici. Su suka ce fa shahida, suka shaida. Wa amma Abu Sufyan, amma Abu Sufyan fa shahida Allah ilaha illallah, wannan ya fi sauƙi, ya shaida ba wani ubangiji sai Allah. Dama ai kafirci ba ta nan yake ba, duk kafiri ya san la ilaha illallah, amma ya yadda mutum wannan ma haza illa bashara, wannan dan adam din, to ai dama nan ne wannan kalifan Allah, dama wajen kalifancin nan rikici yake. To ya shaida Allah ilaha illallah. Falan ma kala, yayin da manzo Allah ya ce masa, wa anni rasulullahi, to ka shaida ni manzo Allah ne. Qala wallahi ya Muhammadu, ce na rantse da Allah ya Muhammadu.
Inna fil nafsi min haza la shay'a, wallahi akwai wani abu a cikin raina akan wannan kalma. Kai ɗin nan yadda Muhammad ma'aikin Allah ne, wallahi akwai wani abu. Aka tsaya kafiri shi inda ya fi munafiki da shi ba ɓoya a cikin wannan bala'i. Akwai ruwaya sai na Umar ya ce in muka sare kanka ka shakka ta tafi duk gaba ɗaya. To wallahi akwai wani abu a cikin raina min haza daga wannan shay'an, wani abu yasira amma ɗan kaɗan. Alama da ya ji tsoro, ya ce amma ɗan kaɗan ba'adu. Kaga yanzu manzo Allah to tunda ɗan kaɗan ne, kila kafin asuba zai tafi. Yasiran ɗan kaɗan ba'adu, fa arji ina ka ƙyale mu har in je in yi tunani a cikin kaina. Sun maƙala li Abba, manzo Allah ko kula shi ba, sai manzo Allah ya ce da Abbas, qad ajarnahu. To yanzu dai tunda ka ce ka kare su, mun kare su, ɗauke su. Don wannan kasu je ma su faɗi wata magana, wannan mutumin kai je faɗi wata magana ma da sarki zai ji zai fushi yanzu. Qad ajarnahu, shikenan mun kare su yanzu. Izhab bihim ila manzilika, tafi da su masaukinka. Falamma azana subhu, idan asuba ta yi, idan asuba, to manzo Allah ya tafi da su masaukinsu. Akwai inda manzo Allah zai faɗa idan gari ya waye ka dawo min da su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wannan ruwaya kuma tafi da su masaukinka. To falamma azana subu, yayin da asuba ta yi, azanal askaru kullahu, duk rundunar gaba ɗaya suka yi kiran sallah, kiran sallah 10,000. Wannan dai duk zai ba da tsoro. Yanzu su Abu Sufyan lalle mutum ɗaya ma yi kiran sallah, in dai mai murya ne a kaji, ko mutum 10, ko mutum bare a ce mutum 10,000 su kiran sallah gaba ɗaya, ai duwatsu ma sai sun abu. Azanal askaru kulluhum, duk rundunan nan ta kama kiran sallah. Baba zai Abu Sufyan min aza, Abu Sufyan ya tashi a firgita ɗan kare yana neman gudu saboda kiran sallar su. Wa qala, ya ce ma ya suna una, wai me suke yi ne haka? Lafiya lafiya. Alal Abbas, sai Abbas ya ce fa qultu as-salatu, nace masa kiran sallah suke, sallah za a yi, kai ba lafiya kalau, ba wani abu ba ne. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce kam yusalluna, sallah nawa suke yi fil yawmi wal lailati, dare da rana, dare da sallah nawa suke? Qala al Abbas, sai Abba ya ce yusalluna kamsa salawatin, salloli biyar suke. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ce kasirun wallahi, wallahi yayi yawa, biyar tsakanin dare da rana salloli biyar, kai wallahi wannan yayi yawa. To shi kuma sau nawa yake zuwa gunkinsa? Shi wannan bai yawa ba, sai zuwa wajen Allah ne yawa. Dama me hikima wa'annan salloli? Su mantar da mu bautan gunkin ma duk gabaki ɗaya. Duk lokacin da za a yi bautan gunkin gaba ɗaya, to gashi nan kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, shikenan ma ta mantar da halitta ma duk gabaki ɗaya bautawa wani Allah duk gabaki. Kasirun wallahi, wallahi yayi yawa. Qala, ya ce summa ra'ahum yabtadiruna wudu'an nabi sallallahu, sannan ya gansu suna gaggawa suna kokawa cikin ruwan alwala annabi da yake zuba a ƙasa ɗin nan. Kowa yana tara hannu kan ruwan alwala ya zuba a ƙasa, ya zuba a hannunsa. In manzo Allah ya wanke gabarsa ko ya wanke fuska, to ruwan nan da zai zuba a ƙasa, kowa yana tsaye yana kallo, yana kallo. Faqala, sai ya ce ma ra'aitu ya Abal Fadl Abbas, baban Fadlu, ban taɓa ganin mulkan mulki ka haza ba, irin wannan mulki ta ɗai. La mulka kisa, ai ko mulkin Kisra bai mulkin wannan ba. Wala mulka bani asfari, ko mulkin 'ya'yan fatsi Rumawa, ma'ana Turawa, yellow man da ake cewa. To wannan sunan ba na yanzu ba ne, tun an ce 'ya'yan Annabi Ishaqa su haka suka dinga fitowa fatsi, su kuma 'ya'yan Annabi Isma'ila haka dinga suka fitowa jajaye. Dama duk 'ya'yan gida ɗaya ne. Su Larabawa 'ya'yan Annabi Isma'ila, su kuma Rum, Turawa su kuma 'ya'yan Annabi Ishaqa. To Laraba suna ce da su Banul Asfari, 'ya'yan yalo, 'ya'yan ruwan ɗorawa kaza da ake cewa. To ai ko mulkin Rumawa ɗin nan ai bai yi kamar mulkin wannan mutum. Faƙalar Abba, sai Abba ya ce wai haka, wai Abu Sufyan, kai wace za ka yi hankali ne kai ɗin nan? Kai can ka amin, to imani mutum da kaga haka. Ƙala adkilni ilaihi, ce to yanzu dai kai ni wajensa, zan yarda shi annabi ne yanzu, inda ne ba annabi ba za a yi wannan irin abu. Adkilni ilaihi, to shigar da ni wajensa ya Abul Fadl.
Fa adkalahu al-Abbas alai, sai Abbas ya shiga da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ya ce, ya Muhammadu, har yau da akwai raguwa, ya kai Muhammadu, da ya musulunta ya Rasulullahi, ya Muhammadu, istansartu ilahi, na yi ta neman taimakon Ubangiji na, wastansarta ilaha, ka yi ta neman taimakon Ubangijinka, fala wallahi, na rantse ma da Allah, malaki tuka ba mu taɓa haɗuwa da kai ba min marratin a ko sau ɗaya, illa zafirta ala, sai kayi rinjaye a gare ni. Falau kana ilahi muhiqqan, da Ubangiji na na gaskiya ne, wa ilahuka mubtilan, Ubangijinka na ƙarya ne, galabtuka, da ni na rinjaye ka. Amma yanzu tun da dai kai ne rinjaye, na san Ubangijinka ne mai gaskiya, nawa mara gaskiya. To yayi, amma dai har yau in dai kace zaka biyo Allah ta kuma ai ka Ubangiji ta Ubangiji ne, ba sai dan ko ya biya bukatu, to lalle mai biyan bukatu ne, mai azabtawa ne, mai kaza kaza. Amma wannan rarraunan tunani ne. Yanzu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga yaki ya karye ko ai kankan da kai yake yi, ya ga laifinsa ne ko laifin al'umma ne ko kaza kaza kaza. Ba musulmi ya ga wannan kafirai ne suke wannan, su kan sun san ubangijin ba na ai fushi da Allah ma a buga mar takalmi a fuska, a buga mar takalmi a fuskar gunkin kaza kaza. Ko mu kuwa washe mutum zai ce a yi fushi da ko ya dawo dai. La malja wa la manja in ka illa ilayka. Allah ne kaɗai, komai laifin da kai dai nan zaka dawo, ko fushin da kai dai nan zaka dawo. Tabaraka wa ta'ala. Fata shahada Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya kalmar shahada, kuma ya yadda anna Muhammadan Rasulullah, cewa annabi Muhammadu ma'aikin Allah, saboda manzo Allah ya yi rinjaye a kansa a ko ina. Sun maƙala Abu Sufyan, sannan Abu Sufyan ya ce, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ji ita bi aubashin nasu, ka zo da ƙasƙantattun mutane wawaye. Tsoho da sai a hankula. Wai bana wai an yi imanin kenan, wannan shine kalmar imani. To da ka zo da wawayen mutane, manya arifu, wanda ya san suwaye Quraishawa, wa man la ya arifu, da wanda bai san ma su Quraishawa suwaye ba. Ila ashirata, ka zo da su wajen danginka, wa asalika, da asalinka, kana so ka halaka su, kana so ka ce yanzu kayi abu mai kyau kenan. Faƙalar Rasulullah sallallahu sai manzo Allah ya ce, anta azlamu, kai ne mafi zalunci, kai ka jawo wannan abin duk gaba ɗaya, kai ka dinga yaƙa, da ka musulunta da ka kaza. Anta azlamu, kai ne mafi zalunci, wa afjaru, kai ne mafi fasikanci. Daga to ya to ana jin tausayi, ana kunya, ana kaza. Wa afjaru, kai ne mafi fasikanci, fajiri ma'ana, kai ne mafi fajirci. Gadartun, kun yi yaudara bi ahadul Hudaybiyati, ni da ku mun yi alkawari a Hudaybiya, alkawarin gwamnatoci tsakanin gwamnati da gwamnati, a yi alkawari irin wannan, diplomasiya ga ta duk a yi alkawari irin wannan. Bil Hudaybi, bi ahadul Hudaybiyati da alamar, amma kai yaudara ku canza wannan. Wa zahartun ala Bani Ka'ab, kuka zamanto kun taimaki makiya akan Banu Ka'ab, har kuka je kuka yaƙe su bil ismi, da saƙo, wal udwan, da shishigi, kuka kakkashe su fi haramin lahi, a garin Allah. Ai kuka fara raunana garin, ba wai ni ba. Kai yanzu kai ka san wani darajar Maka? Kai da ka kashe Banu Ka'ab a Maka, ka za ka gaya min wani darajar Maka? Ai ga abin da ake tsoro, ya je ya jawo kuma daga nan ma a ce duk ma a yanka su, sarki ya so ma fushi. Kai din ne kai ka san wani darajar garin Allah wanda kuka kashe Banu Ka'ab a cikin garin Allah duk ga baki ɗaya. Fi haramin lahi, kuka kashe Banu Ka'ab a cikin haramin Allah inda aka haramta yin saɓo ko kaza kaza, amma kuka kashe. Wa amanihi, da wajen amincin Allah Maka, tun Annabi Ibrahim alaihi, an ce tun ma Annabi Adamu aka yi bodan Maka, inda nan ne harami wanda in ba za ka taɓa shiga ba sai da zani, sai da kaza. Wannan akwai daidai bodojin suna nan da wannan, ba za a taɓa kashe wannan ko Maka ce kaɗai ko tunanin sabo kai an rubuta mashi. Da haka akwai bayan Allah da sun gama abin da suke dai su fita wani otal ɗin a gaba wajen wannan haramun duk gabaki ɗaya. To ai dai kai ba wai ni ne wannan ba. Faƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce wa Hakimu da Abu Sufyan ya ce wa hayyukum jama'a, ni dai ina dai gaya ma jama'a ka ce fa Ni dai duk dai abin da aka faɗa dai na gaya ma jama'a ka ce fa. Ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, to yanzu kan ya ji tsoro. Ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, yanzu kalma ce ta shafa zuciya. Laukunta da alta haddaka, wannan fushin naka da wannan kausasa magana taka, da ka ɗora ta kan ƙabila Hawazin ba kanmu ba. Wannan fushin naka da wannan kausasa magana taka kan Hawazin ya dace ka ɗora su ba kanmu ba. Wa maki da taka, wannan yaƙin naka, annabi ba shi da maki da sallallahu alaihi wasallam, sai dai ko rama abin da suka yi masa. Wannan yaƙin naka, ma'ana yaki ana ce man makida, shi ma duk larabci ya ɗauka. Wannan yaƙin naka da ka ɗora shi bi Hawazina akan kabila Hawazin, fahum abadu rahima, su ne suka fi nesa, su ba ƴan uwanka ba ne. Kaga wannan shine bambancin mumini da wanda ba mu. Shi wanda yake mumini, shi yanzu yan uwantaka addini yake gani, yan uwantaka faila yake gani, yan uwantaka an sha Allah tare, an sha manzon Allah sa, an sha Shehu da Shehu tare. To shi wannan shi wanda bai san wannan arewa shi kuma gatar mutanen banza ba ne nesa ba na kusa. Allah ya saka mata da ɗan banza shine wanda zai je dinga wa uban wani wahala. Ya bar gidansa, eh mana mun je wajen shehunnai ba. Mun je wajen shehunnai ana hidima, to gashi kuma ana yi ba ko Allah ba, su ma haka suka yi wa wannan, su ma haka suka, har annabi haka ya isa. Annabi Musa da zai tafiya yadda ya tafiya da kadiminsa, qala li fatehu atina, qala Musa li fatehu atina gada na wannan suna ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Duk inda Allah ya tafi da Zaidu, ya tafi da kaza, suna ce ta Allah. Ba a ce san jiki ba ta kaza. Wannan duk rashin karatu ne da rashin sanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga to shi wanda shi yanzu zancen dangi yake, yau ina zancen dangi. Shi yanzu an jima ma fitowa zai ce zai takama ai Muhammadin nasu ne kaza kaza, bai san ga wa'anda daga nesa, daga Farisa, daga Habasha, daga ina, duk sun zo sun bi Allah, sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su suka fi nesa, su ba yan uwanka ba ne, wa ashaddu laka adda, kuma sun fi ma kiyayya. To ya dace wannan fushin naka da wannan kausasa magana taka, yau ni din babba dattijan gari, ni sarkin Maka, amma kana gaya min irin wannan, su ya dace ka dora wa wannan fushin naka. Faqala Rasulullah sallallahu sai manzo Allah ya ce, inni la arju min rabbi, ina ƙauna daga wajen ubangijin nan nawa da ka shaida kai yana taimako na, an ya jima'a zalika li kullahu, ya haɗa mun duk wannan duka, bi fati makata, in kama garin naku, bari ma ka ji, in kama garin naku, kuma tsoron na kama garin ku Allah ya bani Hawazinin su ma in kama su. Hunaini, kaga daga fato makata ma aka tafi Hunaini, kuma duk Allah ya ba manzo Allah su sallallahu alaihi wasallam. In kama Hawazinu, in yi fato makatan, in kama kuma in kama Hawazinu. Wa izazil islam biha, Allah ya ɗaukaka musulunci da wa'annan fato makatan da kaza. Ba zancen zangi ko zancen addini ake in kana da hankali. Wa hazimata Hawazin, da Allah ya karya Hawazinawa. Wa an yugnimani Allahu amwala, Allah ya ribata ya bani ganimar dukiyoyinsu, wa zarariyahum, da zuriyansu gabaki ɗaya, ‘ya'yansu da matansu da abu. Fa inni ragibu ila Allah, ni mai kwaɗayi ne wajen Allah, ba da kowa sai Ubangiji na, ni wajen Allah nake kwaɗayi, ba wani abu nake takama da shi da kaza kaza ba. Fi zalika, cikin hannan kuma na san zai mu abu sai yana qala, mai ruwaya ya ce, wa haddathani Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far ya zantar da ni. Qala, shi kuma ya ce, sami'tu Yaquba bin Utbata yukbiru, na ji Yaquba dan Utbata yana ba da labari an Ikrimata, daga Ikrimata, shi kuma Ikrimata ya karɓa an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wanda da babansa ake wannan duk. Qala, Abdullahi dan Abba ya ce, lamma nazar Rasulullah bi marri Zaharani, yayin da manzon Allah ya sauka a waje da ake cewa marri Zaharani. To ga ɗaya ruwaya yanzu, waccan ruwaya mun ji Abbas ya ɗau alfadarin manzon Allah ya je ya zo da su Abu Sufyan abu. Yayin da manzon Allah ya sauka a marri Zaharani, shaura mul 16 zuwa tsakiyar Maka, qala al-Abbas bin Abdul, sai Abbas dan Abdul Muttalib ya ce, wa sabaha Quraishin, kai can wayewar garin Qurayshawa, in gobe ta zo Qurayshawa sun shiga uku.
Wallahi na rantse da Allah, la inda kalaha rasulullahi unwatan anwatan, in manzon Allah ya shiga garin nan da rinja dole da ƙarfin tuwo, innahum la halaku, to halaka Qurayshawa ne. Dan wannan rijina duk takobi za ta ɗorawa Qurayshawa, kashe su za su. Inna halaku Quraysh, wannan halaka Qurayshawa ne akirar da har ƙarshen duniya. Ƙala, sai mai ruwa ya ce, Abbas ya ce, fa akastu bagalata rasulullah, sai na ɗaura alfadarin manzon Allah. Dan nan wajen ba wani abun manzon Allah yan gadi suka gani ba, ba za a bari ba. Ce sai na ɗau alfadarin manzon Allah sallah ash-shahaba'a, wannan ruwan toka, fara kibtuha, sai na hauta duldulu. Wa qultu, sai na ce altamisu insanan, zan kusa da Maka dan in ga ko zan samu wani mutum, a asuhu ila Quraishin, aika shi wajen Qurayshawa. Dan addu'a manzo Allah kuma ta rufe su, an rufe kunnuwansu da komansu, ba san ma me ake ba. Fayal qauna rasulullahi, dan su zo su haɗu da annabi kafin ya shiga garin, an ya dukula alaihin anwatan, dan kafin ya shiga garin da rinjaye da ƙarfin hatsi da ake cewa. Ƙala Abbas ya ce, fa wallahi na rantse da Allah, inni lafi arakin, ina waje da ake ce ma Araku, wajen Arfa ne, daidai Arfa ne. Abtagi insana, ina neman wani mutum. Isami'tu kalaman, sai na ji murya ya ƙulu yana cewa, wallahi in ra'aitu kan lailatu, wallahi ban taɓa ganin irin wannan dare ba, minan nera ne fitulu, wayannan fitulu masu yawa irin wannan, na meye wannan? Ƙala ya ce, sai na ji wani kuma ya ƙulu Budailu bin Warqa, na gane muryarsa, sai na ji Budailu yana cewa, hazihi wallahi kuza'atu, wannan kuza'atu ce, hashat hal harbu, yaƙi ne ya tattara ta waje ɗaya. Ƙala Abu Sufyan, sai na ji murya Abu Sufyan yana cewa, kuza'atu aqallu, kuza'atu ɗan mutane ne yan kaɗan, wa azallu, mutane ne kaskantattu, ina su yi wannan dawakai da raƙuma, ƙarar dawakai da raƙuma daga ji wannan mutane ne masu arziki da dukiya da waye da iyali da waye, ina za su iya wannan? Me an ta kuna hazi ni ranar kuma wuta su ta zama wannan, me za su yi? Gurasa da ya wuta ake huna wuta kaza kaza, to su kuma za su yi da wuta cikin dare haka? Wa askaruhum, a ce sansanin su irin wannan. Ƙala Abbas ya ce, wa iza bi Abi Sufyan, sai ga Abu Sufyan ne. Fa qultu, sai na ce, aba Hanzalata, wannan baban Hanzala ne? Fa ƙala, shi ma sai ya gane ni, sai ya ce, ya labbaika, ya amsa ka Abal Fadli, baban Fadlu. Wa Arafa sauti, Abba ya ce ya gane muryata ni ma. Malaka, ice me ke gare ka? Fidaka abiyo, da uwata da ubana duk na ba da su fansarka. Yawa Abu Sufyan ne yake ba da uwarsa da ubansa fansa, saboda me? Ya san dai Abbas ya fita, to me ya dawo da shi yanzu? Dai ya san lalle wannan wutan Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai Abbas ya ce, sai na ce masa, wailaka, kai canka, haza rasulullahi, wannan manzo Allah ne sallah fi 10,000, cikin mutum 10,000. Fa qala, sai Abu Sufyan ya ce, bi abi wa ummi, na ba da uwata da ubana fansarka, mata amuruni, to me zaka hore ni? Ya za a yi? Duk ba na ji shine, to yanzu ya za a yi? Hal min hilata, akwai wata dabara? Ka san dai mutuwa ce kawai, to akwai wata dabara? Qultu na'am. Abbas ya ce, sai na ce eh, tarkabu ajazu hazihi bagalati, ka hau bayan raƙumin nan, ka hau bayan alfadarin nan nawa. Fa azhabu bika ila rasulullah, in tafi wajen annabi da kai. Fa innahu wallahi, barin gaya ma, na rantse ma da Allah, in zufira bika, in sahabbansa suka kama ka, duna rasulullahi, inda ba shi, la tuqtal, wallahi kashe ka za su. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce, wa ana wallahi ara, ni na ga haka, ai ba sai ka yi rantsuwa ba, ni na san wannan, ai ba sai ka faɗa ba. Qala Abbas ya ce, waraja Abu Dailu, waraja Abu Dailun wa Hakimu, Budailu da Hakimu su suka koma, ba a je da su ba a wannan ruwaya. Sun marakiba kalfi, sannan Abu Sufyan ya hau wannan kuma ya tafi. Dan bayan da za a shiga wannan gate gate din da wa'yansu da akan wa'yansu mutane, in dai ba wannan alfadarin manzo Allah din ba sallallahu alaihi, shi kadai ne zai shige wannan gate din da aka sai na Umar ne fa shugaban yan gadi radiyallahu ta'ala anhu. Shikenan ya hau bayana, fara kiba galfi, summa waja'tu bi, sannan na fuskanci inda annabi yake da shi. Kullama marartu binarin, duk na shige ta wajen wata wuta, min niranul musulmi, daga wutan musulmai, qalu, sai su ce, man haza, kai waye? Fa iza ra'auni, in suka ganni, qalu, amru rasulullah, wannan baffan annabi ne, baba ne ashe. Ala bagalati, kuma akan alfadarin manzo Allah, hatta marartu, a ce to ya ba a bashi hanya ya shige, baban annabi ne akan alfadarin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Hatta marartu binar Umar bin, har na zo shigewa ta wutar shugaban gadin, wutar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Falan ma ra'ani qama, yayin da Umar ya gani sai ya tashi, fa qala man haza, ya ce waye kai, waye? Fa qulta al Abba, ni ne Abbas. An gane shi ba, ya ce Abbas ne ba. Kala fa zahaba yanzuru, to ya dinga dudduba ni, ya san Abbas ne, amma me ya kawo ni, me tare da ni? Yake ne ya dinga duddubawa. Fa zahaba yanzuru fara'a Aba Sufyana, sai ga Aba Sufyana kalfi bayana. Fa qala Abu Sufyan, fa qala sai na ya ce Abu Sufyana, wannan Abu Sufyan ne aduwullahi, maƙiyin Allah. Alhamdulillahi allazi amkana, mun gode Allah da ya ba mu kai a hannu bila ahadin, ba tare da alƙawari ba. Jininka ya halatta, ba dai wani alƙawari yanzu, ba wani tattaunawa da aka yi ba kaza. Bila ahadin, ba wani alƙawari, wala aqadin, ba wani rubuta alƙawari ko kulla. Sun makaraja na hawara, sannan ya zura wajen annabi da gudu, ya riga mu shiga wajen annabi, ya je ya karɓo kwaman ɗin ya kashe shi. Ya karɓo kwaman ɗin, ya shtaddu yana gudu. Warakatul bagalat, warakazatul bagalat, ita ma na zunguri alfadari, alfadari ma ya sukuwa, mahayi kam zai riga mai kafa. Ni ma na su kwani alfadarin manzo Allah sallah hatta ma'ana jami'an ala babi qubbatin nabi, har muka taru gaba ɗaya ma ƙofar manzo Allah sallallahu a ƙofar rumfa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala abba ya ce fa da kaltu ala nabi, tunda ni akan abun hawa nake, sai na shiga inda annabi yake. Ga mutum da abun hawa akan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na shiga wajen annabi. Kala fa da kaltu ala nabi wa da kala Umaru ala isi, shi ma Umar ya shigo a bayana. Fa qala Umar, sai na Umar ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, haza Abu Sufyan, ga Abu Sufyan ba aduwullahi, makiyin Allah, qad amkana Allahu minhu, kuma Allah ya ba mu shi bila ahadin, ba wani alƙawari, wala aqadin, ba wani rubuta alƙawari. Fa da ani adrubu unqahu, ya rasulullah, barin da kiwuyansa, ba wani balaraban da zai tambaye ka shi, yaƙi ne yau kawai. Ga ƙala abba ya ce qultu, ni kuma sai na ce ya rasulullah, inni kad ajartu, na kare shi, ba wata magana, na kare shi. Ƙala sun maltazamta rasulullahi, tunda na ce na kare shi yanzu, Laraba wannan ma al'ada su ce, duk wanda ya faɗi wannan juwari a jirni juwaran hashimiya, shau yana cewa ya rasulullah, to ni ma ranar kiyama kai min irin wannan juwari, ba hashimin juwari ɗin nan, ka ce to in ga mai taɓawa sallallahu alaihi wasallam. Shikenan maza Allah ce to shikenan, tunda ka kare shi, to kawai kare shi. Abbas ya ce radiyallahu anhu, kala Abbas ya ce sun malta zamta rasulullah, sannan lazumci manzo Allah ya ce wallahi ba zan fita daga rumfan nan ba yau, dan tsoro nake kan in fita wani ya zo ya ba da shawara wadda kuma za a canja abin da na yi. Faƙultu, sai na ce wallahi na rantse da Allah, la yunajihi lailata, ba wanda zai gana da annabi yau ahadun gairi sai ni, auduni, ko ba wanda sai ya gana da shi a ce bana na, wallahi duk wanda zai gana shi ya zo ina zaune in ji abin da za a yi, dan ka a canza shawara. Falamma aksara Umar fihi, yayin da Umar ya yawaita magana, ya rasu ya wannan ya kaza, qultu, sai na ce masa mahalan Umar, Umar dakata, ya hankula, fa innahu law kana rajulun min bani Adi, da dan uwanku ne, da bani Adiyu ne, ibn Ka'abin dan Ka'abu, ma qulta haza, wallahi da baka faɗi wannan ba, walakinahu ahadun bani Abdumanaf, dan dai ka san ƴaƴan gidan Abdumanafin ne, to kuma yanzu zai taɓo annabi, dan ka san danginmu ne, shine iko Allah. Jibin su suna kare Abu Sufyan da kowa da abin da yake wajen su zai yi. Su kuwa ƴaƴansa ba su ji tausayin ƴaƴan Abdulmanafi ko ƴaƴan Abdulmuttalibi ko ƴaƴan manzo Allah ko ƴaƴan kaza ba. To kowa dai iya matsayinsa yake abu. Abba ya ce da ka san ƴaƴan Ka'abu ƴaƴan Adiyu ne da baka yi haka ba, a dan ka san mutumin gidan Banu Abdulmanafi ne, to shi ne yasa kake mana haka. Faqala Umar, sai Umar ya ce mahalan kai Abbas, kai ma dakata, ya Abul Fadl, fa wallahi na rantse da Allah, la islamuka, musuluncinka, kana ahabbu ilayya, ya fi mun soyayya, min islamu rajulun min al kadabi, ba wai ƴaƴan Adiyu ba, ko ɗan gidan Kaɗabu bana ma a ce ya musulunta ko kai ka musulunta, wallahi zan ce gwara kai ka musulunta, lau aslama, da zai musulunta ma. Allah yana ji, shi ma ya rama, siyasa ce, shi ma ya rama yanzu ya nuna annabi wallahi zan can ba na taɓa dangi ba ne, kaza kaza. Sun maltazamta rasulullah, to haka faƙalar rasulullah sallallahu, sai manzo Allah ya ce izhabi Abbas, tayi ka tafi da shi, izhabi, tayi ka tafi da shi, faqad ajatu, na kare shi.
Na kare shi gare ka. Falyabit inda ka je ya kwana a wajenka hatta ka ga dubi ya alaina, ka zo min da shi da safe za a asbahata. Yanzu tafi Abbas, na kare shi, abin da ka nema an yi. To yanzu ya je ya kwana a wajenka, ka zo min da shi da safe. To wannan ita kuma ruwaya. Falamma asbahatu, Abba ya ce yayin da na wayi gari, ga dautu bihi, sai na yo sammako da shi. Falamma ra'ahu Rasulullah, yayin da manzon Allah ya gan shi, kala, sai manzon Allah ya ce masa, wai haka kai canka Abu Sufyan, ya Aba Sufyan, alam yani laka, lokaci bai ma ba, an ta'alama, ka san Allah ilaha illallah, ba wani Ubangiji sai Allah. Kai wani irin daƙiƙin mutum ne, har yanzu baka san ka gane ba wani Ubangiji sai Allah. Qala bi abi anta, ya ce na ba da uwata, na ba da ubana gare ka, ma a halamaka, mamakin abin da ya sa ka haƙuri, ko mamakin haƙurinka, wa akramaka, mamakin karamcinka, alherinka, wa azamaka, mamakin girmanka, wa azama afuwaka, mamakin abin da ya girmama rangwamanka da yafiyanka. Qad kana ya fi nafsi, wallahi tallahi abin da yake cikin zuciyata, annahu, magana yadda take, law kana ma Allah ilahu, da akwai wani Ubangiji tare da Allah, laqad agana anni, da ya wadata min da wani abu, shay'an, wani abu. Shekara nawa muna yaƙi, kai kake nasara, da Ubangijinka yana da wani Ubangiji da nake, ai da ya wadata min da wani abu, ai dai sai dai an yi surutu. Ai da ya wadata min da wani abu. Afuwa yawa ba'adu. Qala ya Aba Sufyanu, sai manzo Allah ya ce, ya Aba Sufyanu, alam yani laka, lokaci bai ma ba, an ta'alama, ka san anni rasulullahi, ni ma'aikin Allah ne. Qala bi abi anta wa ummi, na ba da uwata da ubana fansaka, ma ahlamaka, mamakin haƙurinka, wa akramaka, da karamcinka, wa azama afwaka, mamakin girman yafiyarka. Amma hazihi, amma in yadda kai annabin Allah ne, wallahi inna fi nafsi min hala shay, wallahi akwai wani abu a cikin raina, wallahi akwai wani abu a cikin raina ba adu. Fa qala al Abbas, sai Abba ya ce, fa qultu, sai ya ce, wai kai canka, shahad, shaida Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, ka shaida annabi Muhammadu bawansa ne, ma'aikinsa ne. Qablu wallahi, tun gabanin wallahi an tukutal a kashe kaga Umar a tsefa, duk kuma farin jinan nan kai ta sako kunne tana ji, ga yanzu haka na da bakin wata magana. Faqala, sai Abu Sufyan ce, fa shahida shahadatal haqqi, sai ya shahada, shahada ta gaskiya. To kuma kaji wani yabo, Abbas ya yabe shi, to kuma sai ya shaida. Saboda me? Shi su kafirai wani irin zuciya, da bai ga dabu wallahi gwara a kashe shi, da ba zai shaida din ba. To kuma tun da ya shaida kuma ya shaida. Faƙala, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba wani Ubangiji sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Faƙala al-Abbas, sai Abba ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, innaka arabta Aba Sufyan, kai ka fi sanin Abu Sufyan gashi, wa hubbahu sharafa, kai ka san mutum ne mai san girma ya Rasulullahi, wal fakara, da san alfahari, ij'al lahu shay'an, saman wani abu shi ma, saman wani abu shi ma da zai dan samu girma a cikin wannan daren yau da wannan ranar. Ƙala na'am, sai annabi ya ce, i, na sani haka ne, sallallahu alaihi wasallam. Ƙala na'am, man da kala dara Aba Sufyan, Abi Sufyana, fa huwa amin. To aje duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ka ce duk wanda ya shiga gidanka ya aminta. Ya zo ya ga mutane, duk Muhammad ya ce duk wanda ya shiga gida na, suka ce qatalaka, Allah ya kashe ka. Ai gidan naka hannu ne, yanzu mutan garin nan ya za su ita? To ya ce duk wanda ya shiga masallaci ya kuɓuta. Zo masallacin ma zai ya ɗauke mu, ya ce to duk wanda ya shiga gida ya kulle ƙofa shikenan. To gwara wannan ne, amma da ka zo mana wani da san girman banza, san girman wani wanda ya shiga gidanka, gidan naka hannu wani zai ɗau garin nan gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. Sai ya bashi, to aje duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Wa man aglaqa darahu fa huwa amin, wanda ya kulle gidansa, ya shiga cikin gida ya kulle, gwamnati ta ji irin wannan. Duk wanda mutum ya shiga gida shi kenan an san ba fitina ba ne. Sun maƙarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce lil Abbas, ya ce da Abbas, ba da ma karaja, bayan Abu Sufyan ya fita, manzo Allah ya ce to a fita da shi kafin Abbas ya fito. Sai manzo Allah ya ce da Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ihbisu, je ka ka tsare shi bi mai biqil wadi, a wajen da yake da kunci wanda dole ta wannan hanya za a shige. Je ka tsayar da shi a waje mai kunci inda dole rundunar mu ta nan za a shige, don ya ga rundunar musulunci a wajen wato inda duwatsu suka haɗu, da duwatsu suka haɗu wanda dole ta nan za a shige, kwarin dutse.
Hanyar dutse, hanya kuma ma ba mai faɗi ba, wanda dole abu. To je ka tsare shi a nan wajen. Ila kaɗamil jabali, ku ɗan hau dungun dutse yanda zai ga wannan rundunar duk gaba ɗaya ta shige a gabansa. Hatta ta murra bihi junudallahi, har rundunar Allah ta shige yana gani, ya ga rundunar Allah. Fayaraha, sai ya ganta. Wane mutum? Yanzu Abu Sufyan zai ga rundunar Allah. Wannan magana annabi ya san me yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. To kan ya ga rundunar Allah kan ai ya san rundunar wani Allah ko rundunar mutane ai ba ta iya abu ba. Ya isa duk waɗanda suka zo fatuhu makata ya ishe su girma, su junudullahi, su rundunar Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo Allah, wannan girma ne ba na wasa ba. Ahlullahi da ake cewa rundunar Allah, mazaje na Allah, yan faila, rundunar Allah duk gabaki ɗaya. To ya je ya ga rundunar Allah. Qala al-Abbas, Abbas ya ce to zo mu tafi. Fa adaltu bi, na kauce da shi daga hanya. Fi madiqil wadi, ya ga mun shiga hanya ta kwarin duwatsu, ila kaɗamil jabal, zuwa dungun dutse haka inda dutse ya ɗan kwanto ya hau kan hanya maso maha. Faƙala falan mahabastu Abbas, yayin da na tsare shi, ƙala sai Abu Sufyan ya ce gadaran Bani Hashim, Bani Hashim kun so mu yaudara kuma ni za ka yaudara kuma ka zo ka halaka ni a nan wajen? Ƙala al-Abbas, sai Abba ya ce inna ahlan nubuwati, 'ya'yan gidan annabta, la yagduruna, ba sa yaudara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu qaidul fatki, imani da baibayin yaudara ne. Duk mai imani ba zai iya halaka wani bai sani ba ta yaudara ya halaka shi. Duk mai imani ba zai yi wannan ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To 'ya'yan gidan annabta ba sa, ma'ana suna da imani duka, ba sa yin yaudara. Walakin ni ilayka hajatu, ina da wata buƙata ne a gare ka kai. Fa qala Abu Sa, sai Abu Sa ya ce fa halla bada'ata bi, to ka ga min ita man da farko in san meye magana. Ah, ka so ma shigo da ni cikin wayannan duwatsu ba yanzu ci wani abu ne ba. Fa qultu inna li ilayka hajatan fa kana afraka lira, ina da buƙata a wajenka, abin da zai ina so ka yi wani abu ne, wannan abun shi zai fi sa tsoro na ya tafi akan imaninka. Shi zai fi yaye tsoro na a gare ka. Qala al-Abbas, sai Abba ya ce lam akun araka tazhabu hazal mazhaba, ban zaci za ka yi zato irin wannan mummunan zato gani ba. Duk abin da ka ga na yi da kai yau alherin ka ne. Waye kaka wajen annabin har ya karɓar ma aminci da komai, har ya karɓar wa mutanenka? Kai ka san dai da halaka ka nake so da tun a maka, tun cikin dare jiya na halaka ka. Yace to haka ne, haka ne. Shikenan ya tsayar da shi. Abbas ya tsayar da shi. Wa abba Rasulullahi sallallahu alaihi ashab, manzo Allah ya jera sahabbansa, kabila kaza ta fara yin gaba, kabila kaza ta fara yin gaba. Yan sarakuna suka hawa ga hakimi kaza da jama'arsa, hakimi kaza da jama'arsa, har kuma sarki ya kawo kai in duk hakiman sun shige. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jera rundunar sahabbansa. Wa marratil qaba'il, qabiloli duk suka shishige, ala qadatiha, a bisa shugabanninta, kwamandodinta, wal kata'ibu da bataliyoyi sadaukai, ala rayatiha, a bisa tutocinsu, kuma duk an raba tuta dama, duk an buɗe tutocin gaba ɗaya. Fakana awwala man qadima, farko wanda ya zo ya shige ta gaban Abu Sufyan, farko wanda ya zo ya shige, awwala man qadima Rasulullah, wanda farko wanda ya gabaci manzo Allah ya zo ya shige ta gaban Abu Sufyan, Khalid bin Walid. Khalid bin Walid fi Bani Sulaim, tare da kabilar Bani Sulaim ɗin nan su 1000 ko su 900, kuma duk mahaya. Sannan shi ma Khalidin ga jama'arsa ta musulmi, su Bani Sulaim su 1000 ne ko wani abu. To suka wasu suka shige, ga tuta a gare su, wahum alfun, su 1000 ne, fihim liwa'u, akwai tuta karama a tare da su, ya hamiluhu Abbasu bin Mirdasin as-Salami, Abbasu dan Murdas shi yake riƙe da ita. Waliwa'un, da ɗaya tuta karama kuma, ya hamiluhu Kufafu bin Nudubata, Kufafu dan Nudubata shi yake riƙe da ita. Warayatun, da babbar tuta, ya hamiluha Hajjaju bin Iladi, Hajjaj dan Iladi yake riƙe da ita. Kala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce man haula ya Abbas, su waye wa'annan? Qala al-Abbas, sai Abba ya ce Khalid bin Walid, wannan Khalid ne dan Walid bin Mugira, gashi nan a cikin bataliyarsa. Qala al-gulam, yaron nan, yaron nan yanzu shine dattijo, yanzu yaron nan shi ya zama haka. Qala al-gulam, qala al-gulam, yaron nan. Qala na'am. Abba ya ce yaron nan ba.
Falamma haza, yayin da Khalid bin Walid ya yi opposite din Abu Sufyan, ya zo daura da shi, Khalid bin Walid ya zo daura da Abu Sufyan da Abbas, wa ila, ya zo daura da Abbas, wa ila jambi Abu Sufyan, gefensa kuma Abu Sufyan, kabbara salasa, sai Khalid bin Walid ya kabbara sa uku, Allahu akbar, Allahu akbar, rinduna ma duk aka yi. Summa maza, sannan ya shige, ya yi nasa jafin. Sun mamarra ala isri, sannan a gurbinsa kuma bayan Khalid ya shige kuma Zubairu bin al-Awwami, ga ni kashe na annabi, hawariyin annabi, shi ma ya zo shigewa, fi kamsu mi'atin, cikin mutum 500, bataliyarsa mutum 500 ne. Minhum muhajiruna, duk mutanen Makka suna ciki, duk waɗanda suka yi hijira suna nan. Wa afna'ul arab, da shauran Laraba wanda ba su da wata kabila, ba sa cikin wata kabila, su suna kabila Allah da manzon Allah, suna cikin muhajirai. Yafi ba cikin jama'a kaza nake ba, ba cikin jama'a kai ai shekar ka zo cikin jama'a Allah. Kai ma gwara ma kai yanzu shi mai jama'a Allah, cikin jama'a Allah yake. To da shauran wa'afna, a shauran Laraba da ba sa cikin wata kabila, su dai 500 ne. Wa ma'ahu rayatun sauda, shi Sa'ad bin, shi Zubairu bin al-Awwam akwai bakar tuta, babbar tuta baka a hannunsa. Falamma haza Aba Sufyan, yayin da ya daura da Abu Sufyan, kabara salasan, sai ya kabara uku. Wa kabbara ashabu, duk sahabbansa ma mutum 500 ma suka yi kabbara uku. Faqala, sai Abu Sufyan ya ce da Abbas, man haza? To kowa yana cikin rigar ƙarfe, za ka iya gane waye wannan ba. Ce ma wai waye wannan? Qala Zubairu bin al-Awwam, wannan Zubairu dan Awwam ne. Qala Ibnu uktuka, dan yar uwarka. Wulakanci, yan dan yar uwarka shi kwamanda, ka ce ma dan yar uwar wani. To ai kwamanda sunansa kwamanda kawai, bare ma a fagen daga. Ai nan ba zancen dan wance ko jikan wance. Dan yar uwarka? Yace i. Qala na, ya ce dan yar uwata ɗin nan. Wa marra Banu Gifari, bayan sa Banu Gifaru kuma suka zo suka shige, fi salasi mi'atin, su 300 ne. Ya hamilu rayatuhum, wanda yake ɗauke da tutar su Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu, sayyidina Abu Zarril Gifari. Wa yuqalu, wata ruwaya kuma ana cewa Ima'u bin Rahabata, Ima'u ne yake riƙe da dan Rahabat, shi yake riƙe da tuta. Falamma hazahu, yayin da suka yi daura da Abu Sufyanu, kabbaru salasa, su ma rundunar gaba ɗaya suka kabbara sau uku. Yau kuma Abu Sufyan ya zama alƙibla ta dole. Yayin da suka zara suka yi kabbara sau uku. Ƙala, sai Abu Sufyan ya ce, ya Abal Fadli, ya baban Fadlu, ma haula, to wayannan kuma su waye? Ƙala Banu Gifari, ‘'ya'yan Gifaru ne, ga gashi na kabilar Gifaru ne. Ƙala mali wali bani, to ni me haɗa da su? Yaƙi ya taɓa shiga tsakanin za su yi min wannan taron? Ni ina ruwana da su? Abbas da ya ƙyale shi. Sun mamazar, sannan Gifaru suka shige. Sai Aslamu kuma, kabila Aslamu, fi arba'i mi'atin, su kuma cikin mutum 400. Fi haliwa ani, akwai ƙananan tutoci guda biyu tare da su. Ya hamilu ahaduhuma, wanda yake ɗauke da ɗayanta, Buraidatu bin al-Hasib, Buraidatu shi yake ɗauke da ɗaya. Wal akaru, ɗayan kuma Najiyatu bin Ajami, Najiyatu shi yake riƙe da ita. Falamma hazahu, yayin da suka zo daura da Abu Sufyanu, kabbaru salasan, duk gaba ɗaya suka kabbara sau uku. Ƙala, sai Abu Sufyan ya ce, man haula, su waye wa'annan ne? Ƙala, sai Abba ya ce masa, Aslamu, kabila Aslamu ce. Ƙala ya Abal Fadli, sai Abu Sufyan ya ce, ya Abal Fadli, mali wali, wai me haɗa da su? Ni na taɓa yaƙar su, shine yau za a yi wa min taron dangi har da su? Tekun Fasha ba. Ma kana bainana wa baina hamarratu, ko sau ɗaya ba mu taɓa wani bala'i ko yaƙi ko me haɗa da su kaɗu. Abba da ya ƙyale shi. Ƙalal Abbas, sai Abba ya ce, kun kawo musulmi ne, yanzu ba zancen ƙabilanci ne, Abu musulmi ne, annabin musulunci ka taɓo, yanzu musulmi ne. Dakalu fil islam, sun shiga musulunci, yanzu duk abin da ya shafi musulunci nasu ne, ba wani zancen ko kayi abu da su ko ka musulunci ake zance yanzu. Sun mamarrar Banu Amru bin Ka'ab, sannan kabila Amru bin Ka'ab suka zo suka shige, fi kamsu mi'atin, su 500 ne. Ya hamilu rayatuhum Busru bin Sufyan, wanda yake ɗaukar tutar su karama Busru dan Sufyan. Qala, sai Abu Sufyan ya ce, man haula, su waye wannan? Qala Banu Ka'ab bin Amr, wa'annan su ne Banu Ka'ab yan Amr. Qala na'am, haula hulafa ma ya lalle wa'annan abokan Muhammad ne, duk inda zai je za su bi shi. Wannan ban yi mamaki ba dan sun zo. Falamma hazau, yayin da suka zo daidai da shi, kabbaru salasan, duk suka yi kabbara uku. Sun mamarrar Muzainatu, sannan kabilar Muzaina ta zo ta shige, fi alfin, su mutum 1000 ne.
Fiha salasatu alwiyatu, suna da tutoci uku. Wa fiha mi'atu farasa, akwai dawakai 100. Ya hamilu alwayataha, wanda suke ɗauke da tutocinsu, annu'manu bin Muqarrani, Nu'manu dan Muqarrani, wa Bilal bin al-Harisi, wa Abdullahi bin Amr, wa'annan su suke ɗauke da tutocinsu. Falamma hazahu, yayin da suka yi daura da Abu Sufyan, kabbaru, duk suka yi kabbara. Faqala, sai Abu Sufyan ya ce, man haula'i, Abbas, su ayo wa'annan? Qala Muzainatu, ice Muzainatu ne. Qala ya Abul Fadli, ya baban Fadl, mali wal Muzaina, ni me haɗan da su? Me qad ja'atni tuqawqi'u fi shawa, ta zo min tana ƙara ƙarfe a cikin masu girmanta da kaza, ni me haɗan da su? To kuma shi dai babba, dan haka mulki ake ba wa 'ya'yan gidan mulki. Shi dai dan mulki har yau da a ko ina yake dai wai babban ne. Wannan ai magana ce ta izza da kaza kaza. Har yau da ji yake shi dai shine babba, duk da bai san yanzu kan ai ba wani babba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mulkin Maka ma gaba ɗaya sai wanda aka dora. Summa marar Juhainatu, sannan kabilar Juhainatu ta zo ta shige, fi samani mi'atin, a cikin mutum 800, ma'aqadatiha, tare da shugabanninta, kwamandodinta. Fiya arba'atu alwiyata, akwai tuta huɗu a cikinta. Liwa'un ma'a Abi Raw'ata Ma'abada bin Khalid, ɗaya tuta a hannun Abi Raw'ata shine Ma'abada bin Khalid, wa liwa'un ma'a Suwaid bin Sakhar, wa liwa'un ma'a Rafi bin Makifin, wa liwa'un ma'a Abdullahi bin Badr, su huɗu kenan. Qala, sai Abu Sufyan ya ce, qala Abbas ya ce, falamma hazau, yayin da suka zo daura da Abu Sufyan, kabbaru salasa, duk suka yi kabbara guda uku. Sun mamarra Kinanatu, to su ma kila ya faɗi abin da yake faɗa. Sannan Kinana su ma suka zo suka shige. Summa Banu Laisin, sannan Banu Lais su ma a cikin rundunar su. Wa Damratu, Banu Damrata suka zo suka shige. Wa Sa'ad bin Bakarin, da kabilar Sa'ad bin Bakarin, fi mi'ataini, su kuma Sa'ad bin Bakarin su mutum 200 ne. Ya hamilu liwa'ahum, wanda yake ɗaukan tutar su Abu Waqidil Laifi, shi yake abu wannan sahabi babba Abu Waqidil Laifi shi yake ɗaukan tutar su. Falamma hazau, yayin da suka zo daura da Abu Sufyanu, kabbaru, sai suka kabbara salasan sa uku. Faqala, sai Abu Sufyan, ma haula, to wayannan su kuma su waye? Qala Banu Bakar, wayannan su ne Banu Bakar. Qala na'am, ahlu shu'umi, yan sharri kenan. Qala ahlu shu'umi, wayannan su ne yan sharri. Wallahi allazi, wallahi wayannan su ne yan shu'umi, na rantse da Allah, allazina gazana Muhammadin bisa su, sabida su Muhammad ya yaƙe mu. Waye tsokano, waye fara cutar su? Saboda su Muhammad ya yaƙe mu. To shi yanzu ya yi musu mummunan lamba, yan sharri ne bi sababin saboda su. Amma wallahi na rantse da Allah, ma shuwirtu. Shi da kansa ya san ai Abbas zai ce to su waye suka taɓo abin da aka yi musu? Sai ce amma ai ba a yi shawara da ni ba, wala alimtu, kuma wallahi ban san za a yi ba, wala qad kuntu lahu karim, kuma ban yadda ba da aka yi ma, haisu balagani, da labari ya zo min. To duk wannan dai zancen banza ne. Walakinnahu amrun humma, to lamari ne dai da kaddara ta riga fata, ya riga ya yi, ga Muhammadu nan zai je ya ƙwace garin. Yau me ya aka yi kuma? Ai ba zancen kuma ma zancen cewa ba a yi kaza kaza ba. Qala Abbas, sai Abbas ya ce, qad khara Allahu laka, Allah ya zaɓan ma alheri fi gazo Muhammadin, cikin yaƙaku da Muhammadu zai ba sharri ba ne ba za ku shiga musulunci, ku kuɓuta daga wuta, ku yi kaza kaza. Shi ina ruwan da wannan. Wada kaltun fil islam, gashi kun shiga cikin musulunci kafatan gaba ɗaya, ai wannan alheri ne. Yanzu waɗannan mutane gode musu ma za ka dinga yi. Yanzu mu duk wanda ya yawa wani hanya ya shiga cikin hanya Allah ya zo ya shafa, da za ka ga wannan yana girmama shi. Da an yi abu zai ce ta sababinsa na bi Allah, kuma ba shi ya ce ka dinga girmama ni ba. Shi daɗin Allah ɗin da ya ji, daɗin lamarin Allah ɗin da ya ji. Kuma kowa yana nan da nasa, kowa yana nan da nasa. To kowa daɗin Allah ɗin da ya ji shi yake abu. To a yanzu ba ce za ka su 'yan shari, wannan 'yan alheri ne, albarkacin su gashi nan duk makan mata musulunta. Yanzu duk in an yi magana musuluncin Maka, duk an yi magana fato makata, za a ce su wannan kabilar Bakaru ɗin albarkacinsu ne, mutanen Khuza'a albarkasu ne maka ta musulunta, saboda su aka halaka. Kala ya ce, wa haddasa ni Abdullahi bin Amir, Abdullahi dan Amir ya zantar da ni, an Abi Amrata bin Hamasi, daga Abi Amrata dan Hamasi. Kala ya ce, marar Banu Laisin, Banu Laisin sun zo sun shige ta wajen Abu Sufyanu, wahada ha ita kaɗai, Wahum mi'atani, su 200 ne, wa kamsuna da 50. Ya hamilu liwa'aha as-Sa'ab bin Jathamata, Sa'ab dan Jathamata shi yake ɗauke da tutar su. Falan ma marra, yayin da shi Sa'abu dan Jathamata ya zo ya shige da rundunarsa, kabbaru salasa, suka yi kabbara su uku. Faƙala, sai Abu Sufyan ya ce, man haula, wayannan su waye? Ƙala, sai Abu ya ce, Banu Laisu, wannan Banu Laisu ne. Sun mamarat Ashja'u, sannan kabila Ashja'u ta zo ta shige. Wahum akiru mamara, su ne ƙarshen wayanda suka shige. Wahum salasu mi'atu, su 300 ne. Ma'ahum liwa'ani, suna da tutoci guda biyu. Liwa'un, tuta ɗaya, ya hamiluhu Ma'aqilu bin Sinani, Ma'aqilu dan Sinani shi yake ɗauke da tuta ɗaya. Wa liwa'un, tuta ɗaya kuma, ma'a Nu'aym bin Mas'ud, tare da Nu'aym dan Mas'ud. Faqala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, ha'ula'i kanu ashaddal arabi ala, wayannan ba su ne mafi tsananin Larabawa ga Muhammadu, su ne mafi kinsa, amma wato yau ma har suna cikin rundunarsa, har suna cikin rundunarsa yau. Faqala al-Abbas, sai Abba ya ce, adkalallahu al-islam fi, Allah ya shigar da musulunci a cikin zuciyarsu. Abin mamaki wannan, duk mu sufaye mun ga wannan, duk inda aka fi kin shehu sai kaga an ranar da Allah ya shigar da faila kuma malam ba kaman su, kuma su za su zama yan gani kashe ni. Da yanzu Ikrimatu dan Abi Jahal din da ya musulunta, ya yaƙin Qadisiyya, yana daga cikin gwarzon da aka yaƙin Qadisiyya da shi, wanda ya shahada. Aga in za a yi man magana ce, a ku kun daɗe a ciki, ni ko da ubana muna da bakin fenti, ku bari in wanke bakin fentin mu yau da duk gabaki ɗaya. To ikon Allah, da haka sai haƙuri, amma mutum ya gama jafa ya gama, amma ran da kuma ya zama abu, to kuma ranar sai ana yi mata burki ma, sai kana yi mata burki, kana kai ba haka ake ce banni, ya ce banni, duk an ga haka. Yanzu wayannan kabila ka je Abu Sufyan, su suka fi tsanani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Allah ya shigar da mu. Qala al-Abba, Abba ya ce, a adkhala Allahu al-islam fi, Allah ya shigar da musulunci cikin zuciyarsu. Fa hadha min fadlillahi azza, wannan falalla Allah ne. Fasakata, sai Abu Sufyan ya shiru, duk abin da ya faɗa dai ana bashi amsa. Kuma aka haɗa shi da tsoho ɗan uwansa kuma mai hankali wanda ya san me yake faɗa. Na Abu Sufyan nan ba na wasa ba ne, dahiya ne babba, ɗan siyasa ne ba na wasa ba. To in ba an haɗa shi da Abbas ɗin ba radiyallahu anhu, sai abu sai magana ta lalace a cikin daren nan. To shikenan, fasakata. Sun maƙala, sannan Abu Sufyan ya ce, ma maza ba'du Muhammad, to ya hayo Muhammad bai zo ya shige ba, hayo Muhammad bai zo ya shige ba. Faqala al-Abbas, sai Abba ya ce, lan yamdi ba'du, ina ai bai zo ya shige ba, wannan duk yan shara hanya ne da kake gani, sarki yana gaba yana baya. Laura aital katibata, da ka ga sadaukan da suke tare da Muhammadu, bataliyarsa, allati fiha Muhammadu, wanda Muhammad yake ciki, ra'aital hadida, da kaga karafuna yau, da kaga kayan yaƙi, a ce da kaga tankoki, da a yanzu zamanin yanzu, ai da kaga karafuna, da kaga bataliyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La ra'aital hadida, da kaga karafuna, wal kaila, da kaga dawakai, ai ba ga komai ba, wal rijala, da kaga mazaje mala, wa ma laysa li ahadin bihi daqatun, da kaga abin da ba wani wanda ya isa ya ce zai taru wannan abin da yake a yau. Kukan kurciya jawabi ne ko? Da kaga abin da ba wani wanda ya isa ya ce yana da ikon yaƙi wannan abu. Ƙala, sai Abu Sufyan ya ce, azunnu wallahi, to ina zaton haka dai, wallahi ya Abul Fadl, lalle dai ina zaton ka faɗi gaskiya. Wa man lahu bi haula, ai ko wa'annan da suka shige ma ai ya isa, waye zai iya yaƙa wa'annan? Falan ma dala akati wata rasul, yayin da rundunar manzo Allah ta kunno kai sallallahu alaihi wasallam, alkadra, ko wajen yayi kore gaba ɗaya, saboda rigunan da karafunan da yake abu da su kore, wajen yayi kore gaba ɗaya, shi ake ce mata bataliya koriya sallallahu alaihi wasallama. Katibati al-khadra, katibati al-khadra, katibati al-khadra, manzo Allah a cikin rundunarsa koriya. Fi hal muhajiruna, akwai masu hijira a ciki, wal ansaru, da mataimaka mutanen Makka da mutanen Madina. Fi har rayatu, akwai tutoci ƙanana, fi har rayatu, akwai manya-manyan tutoci ba adadi, wal arwiyatu, da ƙananan tutoci, ma kullu baɗanin, tare da kowanne ƙabila ta Quraisha, ta mutanen Madina, kowanne ƙabilar gida ko kowanne ƙabila abu tutarsu daban, ko babbar tuta ko ƙaramin tuta. Min al ansar, na daga mutanen Madina, rayatun waliwa, kowanne ƙabila akwai tuta ƙarama da tuta babba.
Fi hadidin, kowanne yana cikin kayan ƙarfe, hula, riga, silike, kwalkwali, wandan, cikin kayan ƙarfe ne. La yura minhu illa alhadaqu, ba a ganin komai sai kwarin ido, ba ka iya gane mutum ba, sai kwarin ido kawai ake gani a tare da su. Wali Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar kuma radiyallahu anhu, fi hazajalun, yana da ƙaraji, yana da kururuwa, wa alayhi hadidi, yana cikin kayan ƙarfe ba a gane shi. Bi sautin alin, da murya madaukakiya, wa huwa yusiju, hashi yake kora rundunar, ai kaza kaza, irin wannan abu da ake rundunar Allah, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai na Umar shi yana da babban murya radiyallahu anhu, shi yake kora rundunar. Faqala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, ya Abul Fadl, ya Abul ma hazal mutakar, wannan mai kururuwar, mai kora rundunar, wanda yake ba da kwaman waye? Kala Umar bin al-Khattab, ya ce sai na Umar kenan, wannan Umar bin al-Khattab ne. Kala laqad amira amru bani, yanzu har ƴaƴan Adiyu ma sun samu mulki haka, yanzu mutan gidan Adiyu ma mulkin su ya kai haka. Wallahi qillatin mazillatin, wallahi da ƴan wayansu ƴan kaɗan ne kaskantattu, ƴan kaɗan ne ƴan kaskantattu, kaga yau inna lillahi. Faƙalar Abba, sai Abba ya ce, ya Aba Sufyan, kai Aba Sufyan, inna Allah yarfa'u man yasha'u bima yasha, Allah yana ɗaga wanda ya ga dama da abin da ya ga dama. Wa inna Umara, bari in gaya ma ka iya bakinka, sai na Umar da kake gani mai marafa aul Islam, yana daga cikin wanda musulunci, wallahi ka faɗi wata magana da za ta je nan wajen. Sai na Usman Allah ya daga, kaga kakka ba wa sha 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 hanya ya cuci dan uwanka wanda Allah ya daga, annabi ya daga, faila ta daga, wani dan iska can ya zo ya kaskanta shi, ga kakka yadda da wannan kaza kaza, kowa ya shi kaga kai wani Abu Sufyan ne kaza, wallahi Umar, saboda Umar yanzu musulmi sa gididdiba ka, ba wata magana, ka dai gan shi, ba wai zancen waye Banu Adiyu ko kabila Adiyu, ai duk an gama, ko ku Quraysha ma ya Abdul Manaf din ba kowa ba ne in dai ba ku musulunta yau musulunci shine uban kowa. Faqala Abbas, to Abbas ya gaya ma haka. Wa yuqalu, ana cewa kana fil katibati, a cikin bataliyoyin da annabi yake, a cikin bataliyar da annabi kadai ma yake ciki, alfu dari'in, mai rigar ƙarfe ma mutum 1000 ne, banda shauran waɗanda kuma ba su da rigunan ƙarfe. Wa da Rasulullahi sallallahu alaihi rayatahu, manzo Allah ya ba da tutarsa, ya ba wa Sa'ad bin Ubada ta shugaban mutanen, shine kamar sayyidina Abubakar a mutan Madina. Sa'ad bin Ubada dan Sa'ad bin Mu'az shine Sayyidina Umar a mutanen Madina. To amma mai girman sayyidina Abubakar din Sa'ad bin Mu'az ya rasu a Kandaku, yanzu kuma shine kan gaba. To tutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya danka ta a hannunsa Sa'ad bin Ubada, wa huwa amamal katiba, shine gaban runduna ta manzo Allah sallallahu alaihi. Falamma marra Sa'adu, yayin da Sa'ad bin Ubada ta ya zo shiga birayat Rasul, daga tutar manzon Allah, uqabu baka ce ita ma ana ce uqabu, a hannunsa, nada sai ya kira, ya Aba Sufyan, ya kai Aba Sufyan, al yawma yawmul malhamati, yau ranar ɗaukan, yau ranar kai hari ce, yau ranar ɗauki ce. Al yawma tustahallul, yau ranar halatta alfarma ne, yau ranar keta alfarma ne. Al yawma azallallahu, yau Allah ya kaskantar da Qurayshawa. Fa aqbala Abu Sufyan ya ji wannan, fa aqbala Rasulullah sallallahu alaihi, shikenan Abu Sufyan ya ƙyale shi ya shige, bai san waye nan ba. Sai da manzo Allah ya kawo kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza haza Abbas, sai da manzo Allah ya zo ya daura da Abu Sufyan, na dahu, sai Abu Sufyan ya kira shi, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, umirta bi qatl qaumika, kai horo a kashe mutanenka, kai horo a je a kashe mutanenka. Za'ama Sa'adun, Sa'ad ya zo yariya wa man ma'ahu, da rundunarsa gaba ɗaya, hina marrabina, da ya zo ya shige ma'anan, kala ya ce, ya Aba Safiya, bari ka ji abin da ya gaya mu, ya Aba Safiya, ya kai Aba, al yawma yawmul malhamati, yau ranar gumurzu ce, ranar ɗauki ce. Al yawma tustahallul humatu, yau ranar keta alfarma ce. Al yawma azallallahu Quraish, yau rana ce da Allah ya kaskanta Quraishawa. Wa inni an shaduka, na haɗa ka da Allah Muhammadu, fi qaumika, cikin mutanenka. Ai Quraisha nan dai mutanenka ne. Fa anta abarru, kai ne mafi alheri, wa arhamu, kai ne mafi jin kai, wa ausalun nas, kai ka fi sada zumunta, ka san yadda za ka yi. Qala Abdurrahman bin Auf, Wa Usman bin da Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Usman suka ce, eh ya Rasulullahi, wannan magana fa a duba ta. Ya Rasulullahi, a duba wannan magana. Ma na amanu Sa'adan, ba za mu amincewa Sa'ad ba da ya faɗi wannan, yana shiga maka kai hari zai yi. Ya Rasulullahi, zai halaka mutane da yawa. An ya kuna minhu fi Quraishin saulatan, zai zama yana da tumbe a cikin Quraishawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ba haka ba ne. Al yawma yawmul marhamati, yau ranar jin kai ce. Al yawma, yau a azzallahu fi, rana ce da Allah ya ɗaukaka Quraishawa, ba duk sun musulunta ba. Rana ce da Allah ya ɗaukaka Quraishawa. Qala, mai ruwa ya ce, Abbas ya ce, wa arsala Rasulullah, sai manzo Allah ya aika ila Sa'adin, zuwa Sa'adu, fa azalahu, ya ce mun tube ka daga kwamandanci. Waje alal liwa, ya sanya tutar ila Qais bin Sa'ad, zuwa ɗansa, ya ce ba wa ɗanka tutar, har yau dai tana gidansu ai, amma dai kai dai mun cire ka daga kwamandanci, har ka yi gaban kanka, ka diplomasiya duk ta lalace. Duk wannan irin shiri da aka yi, duk wannan shiri da aka yi dan a firgita wannan mutumin ne, kuma zaka zo ka lalata abubuwa duk gaba ki da sai an kula fa. Za a koyi, dan haka ake so a dinga karanta mutane siran manzo Allah, dan a ji siyasa, a ji iya magana, a ji iya siyasa, a ji kaza, a ji kaza. Ba zancen ƙarfi ba ne nan wajen kuma. Manzo Allah so yake kama abun gaba ɗaya da siyasa. Wannan makan gari ne mai alfarma. Manzo Allah so yake kama shi, ba da kama maka lafiya kalau zai sa a dinga daraja kowane wajen ibada. Amma da manzo Allah ya bubbuge maka duk wani wajen ibada ma za a zo a bubbuge shi a ce annabi ma da ya rusa maka kaza, har kiyama sai a dinga faɗa. Amma ba wanda sai dai mutum azzalimi ko abu. To duk abin da annabi yake sa ba wannan lokacin yake gana kallon har tashin kiyama, sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya karɓe tutar daga hannunsa ya ba wa ɗansa, a yau dai tana gidansu. Wara'a Rasulullah, manzo Allah ya ga annal liwa'a, tutar nan, lam yakhruj min Sa'ad, bai fita daga Sa'adu ba, hina sara libni, tunda yanzu a hannun ɗansa yake. Fa ba Sa'adu, da labari ya je kawai Sa'adu ya ce wallahi ba annabi ya aiko ku ba, an yusallima liwa'a, ya ba da tuta, illa bi imaratin, sai da wata alama, minan nabi, daga manzon Allah. Fa arsal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi imamati, sai manzon Allah ya cire rawaninsa, ya aika ya ce to ga rawani na shine babban alama, a kai masa. Fa Arafa, yana ganin rawanin manzon Allah ya san dai ba wanda ya sai ɗauko wannan, to lalle haka ne. Fa da fa alwa ila ibnihi Qais, ya ba kaga mutum har da ɗansa ma bai yarda ɗansa ya zama ya fi shi ba. Yanzu har tashin ya za a dinga ba shi ya shiga da tutar manzo Allah maka ba, ɗansa ne ya shiga. Ai ko shi ya fi so ya zama shi ne yake riƙe da tutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Waqidi ya ce, fa haddasani Ibnu Abi Sabrata, dan Abi Sabrata ya ban labari, an Sa'id bin Amr bin Shurahabila, shi ma ya karɓa daga Sa'idu dan Amru dan Shurahabil, an ahalihi, ya karɓa daga mutan gidansu. Qalu, su kuma mutan gidan sun ce, da kala wallahi Sa'adu, sun rantse da Allah, wallahi Sa'adu ya shiga da tutan manzon Allah maka bil wa'i, Sa'adu ne ya shiga da tuta maka, hatta ga razahu bil Hajuna, har ya je ya kafa ta a dutsen Hajuni, ba wai ɗansa ba. To zai iya yiwuwa ko daga baya ya tuba, ko daga manzon Allah ya mayar da tuta. To kuma amma kuma za mu zo ruwaya cewa ɗansa ne ya shiga da tuta a hannu. Sa'adin ne kwamanda, amma dai tuta a hannun ɗansa take. Har yau dai shi ne duk baki ɗaya. Wa ƙala Diraru bin al-Khattabi, Diraru ɗan Khattabi al-Fihri ya ce, wa yuqalu, ana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu amara Aliyan, ya hori Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da shi, fa akazal liwa'a, Sayyidina Ali ya je ya karɓi tuta. Fa zahaba Aliyin alaihi salam, Sayyidina Ali aminci Allah ya tabbata a gashi ya tafi da tutar, biha da tutar, hatta da kala biha Makka, har ya shiga da tutan Maka. Fa garazaha inda rukun, ya je ya kafa ta a wajen Rukunin Yamani ko Rukunin Hajar al-Aswadi. To yanzu wannan ruwayan an dube ta tana da magana. Fi'ilan tutar manzo Allah ba a rukuna aka kafa ta ba. Kila wata rana ce wannan. Kila bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an shiga fato Makata, kuma Sayyidina Ali ko za a yi wani abu a Ka'aba ko za a yi mubaya'a ta duk mutanen Makka, Sayyidina Ali ya zo ya kafa ta. Amma fi'ilan ranar fatuhu Makkata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Kada'in da ya sauka, tutarsa a nan aka zo aka kafa ta sallallahu alaihi wasallama. To kaga kuma ga wannan ruwaya, to kuma ita ma ruwaya ce da dole a yi mata wajen zama. To kuma amma inda aka kafa tutar daban na ranar fato Makata, kila wannan kashe gari ne, Allahu alam. To aka ce sai na Ali ya zo ya Ya kafa ta inda rukun nan wajen rukunul hajar al-aswadi ko rukunul yamani. Wa qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ra'aitu misla hadhihi al-katiba, ban taɓa ganin irin wannan runduna ba tunda nake ganin rundunar yaƙi. Wala kabbaranihi mukhabbir, wani bai ban labari bai taɓa ban labari akwai irin ta ba. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ah, musulunci kuma yau har ya san tsarkin Allah. Subhanallahi, mali ahadin bi hazihi daqa, wallahi kamar yadda ka faɗa ɗazun nan, wa zai iya yaƙi da wayannan? Wala ya dani, ba wanda yake da ƙarfi a kansu. Sun maƙala, sannan Abu Sufyan ya ce laqad asbaha mulku ibn akika, in Abbas kenan, lalle mulkin ɗan ɗan uwanka ya girma. Algadata, waye wannan garin na azima, lalle babba ne. Ƙala Abba ya ce kultu, sai nace da shi wai haka kai canka ya Aba Sufyan, aka Abba laysa bi mulkin, wannan ba mulki ba ne, walakin na hanubuwatun, annabta ce. Ƙala na amince, a to yanzu ka eh na ga ya haƙuri. Dan duniya duk in ya ga taro wajen mutanen Allah shi mulki yake gani, za a je a yi girma, a yi suna wajen gwamnoni, za a yi suna wajen kansuloli, za a yi suna wajen ciyamomi. Shi na Allah so yake suna wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wajen Shehu Tijjani Abul Abbas, wajen Gausi, da wajen Allah tabaraka. Kaga shattana daban, za a yi ta yaƙin sa ba dan yayi laifi ba, kowa ya suna tsarki, a'a ya za a ƙyale shi ya haɗa jama'a gwamnoni su san shi, ba Allah ya san shi ba, ko annabi ya san shi sallallahu alaihi wasallama, ko Shehu Tijjani ya san shi, ko Shehu Ibrahim, a'a ana tsoro kan gwamnoni su san shi. Kuma in Allah ya ga dama din, ko gwamna bai san shi ba, wanda ya fi gwamnan alheri ko wanda ya fi gwamna sai ya san shi. Shi in sun gwamna ya san shi, me ya abin nufi? Kawai jikin gwamnan ko alherinsa? To in wanda ya fi alherin ya san shi kuma ba shi kenan. To kaga mutum ya bi Allah, mu bi Allah duk gaba ki ɗaya, mu ga girma, walillahi izzatu wali rasuli wal mu'minin, mu ga girman Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bar son zuciya wajen abu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu Abbas ya ce eh haka ne, haka ne. Qala fa haddathani Abdullahi bin Yazida, Abdullahi dan Yazida ya zantar da ni, an Abdullahi bin Sa'idata, daga Abdullahi dan Sa'idata, qala ya ce qala lahul Abbas, Abbas ya ga Abu Sufyan fanju. To kaga yanzu manzo Allah ya shige, to tsira wajen jama'a ka je ka tara jama'a ka gaya mata abin da ka gani, kuma ka san da ba kowa ya shiga gida, a zo a kama garin nan lafiya, ko kun ce za ku yi wani abu za ku iya ba, yanzu dai idan ka ce ta gana ma, to tsira wai haka kai canka, fa adrika maka, je ka riski mutanenka qabla an yadkhula alaihim, kafin manzo Allah ya shigo. Qala Abu Sufyan ya ce, mai ba da ruwa ya ce fa da Abu Sufyan, Abu Sufyan ya fita, fata qaddaman nasu, ya gabaci mutane, ya fita da gudu kila akan abun hawa, ya gabaci mutane duka, hatta da kalamin kada'in, har ya shigo ta saman Maka, shine kada'u, ta nan annabi ma ya shigo. Huwa ya kulu, yana kuruwa yana cewa man aglaqa babahu fa huwa amin. Da man da kala dara Abu Sufyan ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, kai can ka kai da Allah gafara, gidanka me zai mana? To annabi ya ce duk wanda ya rufe gidansa fa huwa amin. Hatta taha ila Hindu bintu Utba, har ya zo inda matarsa take tsaye da jama'a, inda abu fa aka zabbi ra'asi, ta kama kansa, fa qala, ta ce ma wara, zo ka gaya mana me aka yi, muna ta jiranka. Qala haza Muhammadu, Muhammadu ne gashi fi asharata alafi, a cikin mutum 10,000, alaihimul hadidu, kowanne yana da kayan ƙarfe, wa qad ja'ala li, kuma ya sa min girma, man da kala dari, ya ce duk wanda ya shiga gidana fa huwa amin, ya aminta. Wa man aglaqa babahu, duk wanda ya rufe kofarsa fa huwa amin, ya aminta. Wa man daraha silaha, duk wanda ya jefar da makami ya gudu, fa huwa amin, amintacce ne. Fa qala, sai ta ce qabba haka Allah, Allah ya muna naka, rasula qaumin, a ce irin ka ne dan aiken mutane, ai an shiga uku. Kai da aka je ka je ka gano inda za a iya ya kasu, ko kai ka zo kana takama an baka dan wani girman gidanka, tun da kai, an baka dan girman gidanka, tun da kai. Fi qabba haka Allah wafi da qaumin, Allah ya muna naka, rasula qaumin, da farko ta faɗa ko. Ƙala waje ala ya surku, shi dai bai kula da ita ba, yana ta ihu a Maka, shi da kansa yake shela, ya ma'ashara Quraishin, ya taron Quraishawa, wai hakun kai can ku, innahu qad ja'a ma la qibala lakum bi, abin da ba za ku iya shi ba ya zo muku. Haza Muhammadun, ga Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, fi asharata alafin, cikin mutum 10,000, alaihimul hadidu, suna kowanne akwai ƙarfi a jikinsa. Fa aslimu, ku miƙa wuya.
Faƙalu, sai suka ce, ƙabba haka Allah, Allah ya muna na haka, wafi da ƙaumin, kai ne yanzu ɗan aiken mu amma ka zo mana da wannan, Allah tur da kai. Waje alal Hindu ta ƙulu, matarsa ta dinga cewa, uqtulu wafi da ku ai ku kashe ɗan aiken nan naku haza. Ƙabba haka Allah, Allah ya muna naka, wafi da ƙaumin, ɗan aiken mutane. Ƙala, shi ya ce, ya ƙula Abu Sufyan, shi kuma Abu Sufyan ya dinga cewa, wailakun, kai can ku, la ta gurrannakum, kafa wannan ta ruɗe ku, ku je ku kashe kanku ba. Kan wannan ta ruɗe ku, min anfusikum, a cikin kawunan ku. Ra'aitu ma lam tarau, ni na ga abin da ku gani ba. Ra'aitu rijala, na ga mazaje, wal qura'a, da dawakai, wasilaha, da makamai, falali ahadin bi hadha, ba wanda yake da iko akan wannan a yau dai a cikin Makka nan. Qalu wanta hal muslimuna ila Ziduwan, to har an bar Maka kuma yanzu har musulmai suka zo Ziduwan. Ziduwan ɗin nan mul 3 ne daga Ziduwa ɗin nan, mul 3 ne zuwa masallacin Allah mai alfarma, zuwa Ka'aba mul 3 ne. A yanzu ana ce mata Zahir, ana ce mata kuma Jarwan. Jarwan, rijiyar Ziduwa tana nan. Manzo Allah a umra da hajjin bankwana da fatu Makkata duk da ya zo Ziduwa ɗin nan sai da ya kwana sallallahu alaihi wasallam, sannan ya shiga gari da rana. Manzo Allah bai san shiga gari da daddare dan za a yi barna, yan sunkuru za su shiga cikin su kaza kaza, amma ido na ganin ido, duk wanda ya abu an san waye. To har hatta wanta ha musulmi na musulmi duk suka zo ila Ziduwan, zuwa Ziduwa ɗin nan. Fawaqafu, duk musulmi suka taru ana yanzuruna ila Rasulullah sallallahu, suna jiran manzo Allah sallallahu, hatta talahaqan nasu, hatta aka haɗu 10,000 ɗin nan ko 12,000 ɗin nan gaba ɗaya suka haɗu a Ziduwa. Wa qad kana Safwan bin Umayyata, Safwan dan Umayyata, wa Ikrimatu bin Abi Jahal, da Ikrimatu dan Abi Jahal, wa Suhailu bin Amr, da Suhailu dan Amr, qadda au ila qitar, su ku a can Maka sun ce wallahi ba zai shigo ba, su kuma sun kira zuwa yaƙin manzon Allah. Wa bawa ilaihim, na mutane suka tattaro, wayansu mutanen suka tattaro wajen su, min Quraishi, na da Quraishawa, wa nasin, da wayansu mutane, min Bani Bakari, na Bani Bakar, wa'anda su suka tsokano yaƙin, wa Huzailu, da kabilar Huzailu, wata labbasu sila, duk suka daura makamai, wa yuqsimuna billahi, suka rantse da Allah, la yadkhuluha Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shige ta ba, anwatan, da ƙarfi ba zai shige ta ba abadan ha abada. Fa kana rajulun min Bani Zail, akwai wani mutum min Bani Dailin, daga Bani Dailu, yuqal lahu Himasu, ana ce masa Himasu bin Qais bin Khalid ad-Daili. Lamma sami abi rasul, yayin da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai shigo Maka, jalasa yuslihu silahu, sai ya zauna yana gyara makamansa. Fa qala lahu imra'atu, sai mata ta ce, liman tu'idda, wannan makamin da kake gyarawa dan waye kake gyara? Qala li Muhammadin, dan yaki Muhammadu wa ashabi. Fa inni arju, bari ma ki ji, ina ƙauna wajen Allah, an akadumaki minhu, in kawo miki ma bayi su zo su yi miki hidima, kadiman wanda zai miki hidima. Fa innaki ilaihi mutaja, dan ke yanzu kina buƙatar mai hidima, kila ciki ne da ita ko wani abu. Ƙala, sai ta ce, wai haka kai canka, la tafa'al, kakkai haka, tunda an ce kowa ya zauna a cikin gida ka zauna, wala tuqatil ma, kakka yaƙi Muhammadu, wallahi na rantse ma da Allah, la yadhillanna hadha anka, kana ganin Muhammadu wannan zai bace a gabanka, zaka rasa ina kai da makaman nan. Laura aita Muhammad, da kaga Muhammadu ashabahu, duk wannan zai bace ba. Qala sataraina, ya ce to zaki gani, zaki san waye abu zai bace masa. Qala wa aqbala Rasulullah sallallahu fi katibati laka, har manzo Allah ya zo a cikin rundunar nan tasa, huwa ala naqati alqaswa'a, manzo Allah yana kan raƙuminsa qaswa'a, mu'tajiran, manzo Allah yayi rawani bi shuqqati burdin, da rabin mayafi, mayafi a tsaga shi rabi, saboda in aka ce mayafi duk gaba ɗayansa za a yi rawani, girman nasa ya yawa, to aka tsaga shi a tsaye to zai ɗan yi sauƙi dai, amma dai shi ma babba ne. Manzo Allah ya yi rawani sallallahu alaihi wasallama da tsagin mayafi, burdin bargo, hebaratin baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fato makata rawanin sa baki ne, tutar sa baka ce, rana ce ta shugabanci, wannan kilafa ce, rana ce ta shugabanci sallallahu alaihi wasallam. To da haka manzo Allah ya shigo Maka. Qala fa haddathani Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah ya zantar da ni, an Abbad bin Abi Salih, daga Abbad dan Abi Salih, an abihi, daga babansa, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah ta qala, Abu Hurairah ya ce, da kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiga yauma izin a wannan rana Maka, wa alaihi imamatun sauda'a, rawani baki ne akan manzon Allah, wa rayatuhu sauda'a, tutar sama baka ce, babbar tuta, Waliwa'uhu aswad, ƙananan tutocinsa ma baƙaƙe ne. Hatta wa kafa bi ziduwan, har manzo Allah ya zo ya tsaya a ziduwan ɗin nan. Wata wasaɗan nasa, yanzu dama duk runduna ta taru a ziduwa, yanzu manzo Allah ya zo ya tsaya a ziduwa, duk yana tsakiyar mutane. Wa inna usnunahu, gemunsa, ko wannan gashi da yake ƙarƙashin gemu shi ake cewa usnun. Wa inna usnunahu, gemun manzon Allah, la yamassu wasiɗatar rahali, yana taɓa kucciyar siddinsa saboda ƙanƙan da kai ga Allah. Manzo Allah sallah ya sunkuyar da kansa har gemunsa yana taɓa icen siddinsa sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙanƙan da kai ga Allah. Rahali au ya karbu, ko ya kusa taɓawa, min tawadu'an, dan ƙanƙan da kai lillahi ta'ala ga Allah. Hina ra'a ma ra'a, da manzo Allah ya ga wannan irin runduna, a ce duk tasa ce, garin da ya gudu shi da sayyidina Abubakar su biyu kawai, yau gashi na ya dawo cikin mutum 10,000 sallallahu alaihi wasallam. Da wannan manzo Allah sai ya kankan da kai, ba girman kai sallallahu alaihi wasallama ba. Min fatihillahi, daga buɗin Allah, wa kasaratul musulmi, da yawan musulmi. Sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce al'aishu aishul akira, rayuwa dai rayuwar lahira, wannan duk ba shine a gabansa ba. Ƙala Abu Safiya, Abu Hurairah ta ya ce wa ja'alatil khailu, dawakai suka zamanto tam'aju, tana sukuwa, tana toma, tana nagarta. Ka ce an gaya wa doki da shi dama doki ya san duk halin da ake ciki. Yanzu irin garuruwan da ake hawan sallah, idan an ce gobe sallah an yi bindiga, aka ji dawakai suna rimi suna ihu, sun san gobe za a yi ado a fita. Za a ga in sun shiga cikin uwan suna nagarta, bare in ya ci abu. To su ma dawakan suna farin ciki, za a yi fatahu makata. Dawakai suna sukuwa, suna toma, suna nagarta. Biziduwan aziduwa fi kulli waje, duk inda ka duba dawakai ne suke hauka da mahayansu akai. Sun masabar, amma manzo Allah yana shigo ziduwa, kowace ya ta nutsu, ta yi shiru, kamar ba wanda ya ce musu abu. Wannan yana daga cikin mu'jiza annabi sallallahu. Ko mage tana tsalle tsalle, in ya shigo gida sai ta dawo ta kwanta kusa da shi. To haka su ma doki komai hauka, jibi dai wannan rindina da haukan da dawakai suke yi daga, amma manzo Allah yana shigowa ziduwan, kowanne suka shiru, ta nutsu kowace. Sun masabat, ta zawo ta nutsu, wa sakana, ta nutsu, haisu ta wasadahum rasulullah, manzo Allah ya zama a tsakiyar su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Khatim wa hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi insha Allah sai.